Rahmanir Rahim. Na'am. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Ya kai kuke shigowa ta yanzu kuma masallaci ya riga ya gama cika. Ya kamata wanda ya zo in ya samu fili a waje sai ya zauna, amma masallaci ya gama cika, ku yi haƙuri. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum ya wa musulmi. Yau jajibere na zaɓe. Me kuke tsammani zan gaya muku? Ta yi dama kullum alheri ake gaya muku. Mu muna sharri ne? Me kuke tsammani za a gaya muku? Shine hadisul yaumi. Me hadisul yaumi? Eh? Abinda labarin yau za mu ce masa? Abinda ke faruwa yanzu kenan ko? Ko kuma abinda muke fuskanta ko? To Allah ya taimake mu. Kamar yadda na faɗa cewa yau ne jajibere na zaɓe da za a yi na gwamnoni da kuma 'yan majalisa na jiha. A wancan zaɓen da aka yi, an yi na shugaban ƙasa da 'yan majalisu na tarayya da Senate. Ga shi da wancan sati za a yi wannan zaɓen, Allah da ikonsa sai aka ɗaga. To ga dukkan alamu ɗagawan ya zama alheri. Don na ga da yawan waɗansu 'yan siyasa da wasu jam'iyyu sun kammala abubuwan da ba su kammala ba, wuraren ma da ba su ziyarta ba na ga sun ziyarta a cikin wannan satin ɗin da aka bayar. Wannan kenan. Bayani akan huɗubar mu ta yau zai ƙunshi waɗannan abubuwa in lokaci ya bamu. Na ɗaya, jami'an tsaro. An ji? Na biyu, hukumar zaɓe INEC. Na uku, 'yan takara, 'yan siyasa. Na huɗu, masu zaɓe. Na biyar, agent. Abubuwa nawa kenan? Biyar. To insha Allahu ina jin akan wannan damu tsaya. Idan akwai lokaci na bakwai sai mu ba ku na shida kai, sai ba ku dama ku yi tambaya ko ƙarin bayani akan abin da na faɗa, tunda kuna da haƙƙi. To kun san idan muka zo yin huɗubar mu da Larabci, nan ba mu ba ku dama. Kawai sai dai asalin tsagwaron huɗubar ne, to wannan fassarar ta muke yi. Sai yasa muka zo ma yi da Larabcin, saboda yawanci ba Larabci suke ji, sai mu taƙaita ta. Don dai zama kamar maimayi ne. An gane? To, mu fara da jami'an tsaro. Idan na ce jami'an tsaro, su ne masu kayan sarki, ko mu ce hukuma, daga kan 'yan sanda, sojoji, civil defense, immigration, custom, air force da dai sauransu dai, waɗanda suke sa kayan sarki suke taimakawa wajen wanzar da zaman lafiya, a ga an yi zaɓe lami lafiya. To kira na zuwa gare su shine, na farko su ji tsoron Allah, su sani su suna aiki ma al'umma ne, ba aiki ma wani mutum ba. Suna aiki ma al'umma ne, suna aiki ma ƙasa ne, ba wani mutum ba. Idan suka bar aiki ma ƙasa, suka bar aiki ma al'umma, Suka koma suna aiki ma individual, wani mutum, to sun ci amanan Allah, sun ci amanan addinin Allah, sun ci amanan ƙasa, sun ci amanan al'umma. Domin aikin da aka ɗauke su ba shi suka yi ba. Sai sa muke kira zuwa gare su, ku ji tsoron Allah. Duk wanda aka ba shi uniform a matsayin jami'in tsaro, aka danka masa wata amana, to ya sani ran tashin kiyama za a tambaye shi wannan amana ɗin. Manzo Allah ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Manzo Allah ce kowa daga cikin ku akwai amana da aka bashi, akwai kiyo da aka bashi ya tsare. Dukkanmu, shugaba ne, yaron gida ne, ma'aikaci ne, mata ne gidan miji, yaro ne a wajen ma'aikata ko a shago ko ina dai, ya sani an bashi amana. Kuma ran tashin kiyama za a tambaye shi. Wa auhu bil ahad, innal ahada kana mas'ula. Allah ya ce in kun ɗauki alƙawari ku cika, ran tashin kiyama za a tambaye ku kun cika ko ba ku cika ba. Wanda ya cika ya kuɓuta, wanda bai cika ba ya halaka. Allah ka tsare mu da cikin halakakku. Saboda haka jami'an tsaro, ji tsoron Allah. Amanan ƙasar nan yana hannunku, amanan al'umma yana hannunku, amanan tsaro yana hannunku. Allah yana sa muku idanu, yana kallon ku. Wanda ya karɓi wani kuɗi ko wani abun kuɗi, aka yi rashin gaskiya, aka canja alƙalamin zaɓe, kuma yana da halin ya hana, bai hana ba, to ya yi tarayya da laifi cikin wadda ya canja wani alƙalami ɗin. Misali, a ce ma'aikacin INEC ne ya canja alƙaluma, kai ɗan sanda kana da daman ka hana shi ko ka kai report ɗinsa, sai kai shiru saboda kai ma an ɗan baka naka, kana goyon bayan wadda aka yi masa maguɗin. To wallahi ka ci amanan Allah, ka ci amanan al'umma, kuma ba za ka gama lafiya ba. Sai Allah ya jarrabe ka ƙarshen rayuwanka. Ka gama aikin naka ka zama abin tausayi, cuta ma ta kama ka, ka rasa kuɗin magani. Kuma wannan laifin da kai yana nan, ba za a yafe maka shi ba, sai ka je wurin Allah. Fadakan nan jami'an tsaro, ji tsoron Allah. Mu amana ne a hannunku, mu amana ne a gare ku, za a tambaye ku. Ku karɓi kuɗi, a yi abu ba daidai ba, wallahi cin amana ne. Wallahi cin amana ne babba. Wallahi zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya, wani bawan Allah yake bani labari, ya ce wallahi a gaban polis ake maguɗi, kai shi ma ya taimaka wajen maguɗin, saboda ɗan abin da aka bashi bai taka kara ya karya ba. Ya yarda a zaɓi wadda bai cancanta ba, ya shekara 4 yana gana wa babansa azaba, tunda ai yana da baba, yana gana ma uwarsa azaba, ai yana da uwa, yana gana wa matarsa azaba, ai yana da mata, yana gana ma 'ya'yansa azaba, ai yana da shi. In yana da malami, a gana masa azaba, in yana da aboki, kai dukkan al'umman ƙasa sai sun shiga cikin sharri sakamakon wannan maguɗin da aka yi. Domin kowa yana ƙarƙashin shugabanci ne. Daga inda aka ce ba a samu shugabanci na gari ba, to al'umma ta lalace. Duk wani sharri ya buɗu kuma. Duk wani sharri ya buɗu. Sai sa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aika leta, wasiƙa zuwa ga sarki na Kisra da sarki na Rum a wancan lokacin. A cikin letan ya kira su, kiran da ya musu ya ce, "Ku shirya, ku shiryantar da wanda suke ƙarƙashinku, ku karɓi gaskiya, na ƙasa da ku su karɓa, sai Allah ya ba ku lada biyu. Ladan kun karɓi gaskiya, ladan kuma na ƙasa da ku sun karɓi gaskiya saboda karɓanku. Idan kuka juya baya, to za a kama ku da laifin ƙin gaskiya, za a kama ku da laifin ƙin gaskiyan da magoya bayan ku suka yi sakamakon biyayya da suke muku." Kenan nan ya nuna shugaba shine komai. In ya gyaru, ana sa ran al'umma ta gyaru. In ya ɓaci, ana sa ran al'umma ta ɓaci. Duk al'umman da kaga ta ɓaci, to farkon wadda suka fara ɓaci, wallahi, wallahi a shugabanni ne. Dan da na gaba akan ga zurfin ruwa. Yawwa. Duk al'umman da kaga ta lalace, wallahi lalacewan ya samo asali ne daga shugabanni. Domin su ne suke da bulala, su suke da kurkuku, su suke da jami'an tsaro, su ne suke da damar su tilasta a bi doka, su suke da damar su tilasta a bi shari'a, su suke da damar su tilasta A bi Allah. To in suka lalace, ba za su sa bi shari'a ba, ba za su abi Allah ba, ba za su abi doka ba. Sai kowa ya riƙa yin abin da ya ga dama. Mai sata ya yi sata, ba za a hukunta shi ba. Mai fashi ya yi fashi, ba za a hukunta shi ba. Mai 419 ya yi, mai almundahana ya yi, mai argizon ƙuri'a ya yi. Saboda shugaba ya lalace, shine mai hukuntawa, ba zai hukunta ba. Saboda hakan nan, jami'an tsaro, ku sani kuma shugabanni ne, kuma shugabanni ne. Tunda force a hannunku yake, ku za ku tilasta a bi doka. Su 'yan majalisar dokoki, iyakan sa doka ne. Constitution, abin da ke ciki dokoki ne da aka tsara, amma waye zai ɗabbaka? Jami'an tsaro da kotu su ne, su ne. Saboda haka nan duk al'ummar da kaga ta lalace, na farkon su shugabanni, na biyansu jami'an tsaro, na ukunsu alƙalai. Waɗannan uku, rukuni uku, su ne ruhin kowace al'umma: shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisa, kotu, jami'an tsaro. To daga inda duk al'umman da aka samu waɗannan sun lalace, ko wani ɓangare daga cikinsu ya lalace, to al'umma ta lalace. To me ɗan sanda shine mai kama laifi. An yi laifi ya ƙi kamawa, la'alla ma da shi aka yi saboda an ba shi wani abu. To kaga mai laifi zai sha, zai sha abun sai tafi. Wanda zai kama ya kai ya ƙi kaiwa. To a ɗauka shi ɗan sanda ya kama ya kai, sai aka samu alƙali lalacecce ne, ya karɓi kuɗi ya sake shi. To kaga aikin da ɗan sanda ya yi ya tafi a banza. In kawo masa ya ƙi hukunta shi, ya sake shi. Kaga an samu matsala. Kuma yanzu abin da ke faruwa kenan a ƙasar mu wannan. Hakan nan shugabanni, ku ji tsoron Allah. Wannan duniyan da abin da ke cikinta duk abin banza ne. A nan ka gan shi, a nan za ka bar shi. Nan gani nan bari. Baka zo da kwabo ba, wallahi ba za ka koma da kwabo ba. Baka zo da hula ba, ba za ka koma da hula ba. Baka zo da riga ba, ba za ka koma da ita ba. Baka zo da takalmi ba, ba za ka koma da shi ba. Tsirara ka zo, haka da ka koma. To ina amfanin abin da ka tara ta hanyar haramun? Ina amfaninsa? Kuma ka je ka tafi wuta a 'yan shekaru kaɗan da za ka yi a duniya, ka je ka zauna biliyoyin shekaru a wuta, biliyoyi da ba da ya san adadinsu. Wannan wutan ka sa yatsanka na minti 1 ma ta duniya tukuna maka gani mana, ka sa minti 1. Kuma wutan nan an yi tattalinta ne don mutane da aljanu, saboda tsiyan mutum da tsiyan aljani aka tanada musu azaban da tafi kowace azaba zafi, ita ce wuta. Ya sa ma aka hana yin azaba da wuta a duniya. An hana azaba da wuta. Ko da mutum azaba kar a masa da wuta, manzo Allah ya hana. Allah ne kawai ke da ikon yin azaba da wuta ran lahira. Haka nan jami'an tsaro, ji tsoron Allah. Inda aka tura ku wurin aiki, ku riƙe amana. Kar ku bari a yi ba daidai ba. Kar ku bari a karya doka. Kar ku bari a cutar da wani. Kar ku bari. Ka yi aikinka tsakani da Allah. Arziki kuma, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya tsare dokokin Allah, Allah zai azurta ta inda baya zato, baya zato, baya tsammani, sai Allah ya azurta shi. Kai haka bai taɓa faruwa da kai ba? Kai wani aiki na alheri, kawai sai wani alheri ya zo maka wanda ya ninka abin da kai ma ba zato ba tsammani. Kai bai taɓa zuwa da kai ba? Bai taɓa zuwa maka ba? To in bai taɓa zuwa, ka binciki kanka. Anya kana aikin alherin? Wala duk aikin alheri da kai tun daga nan duniya sai Allah ya fara saka maka. In kai aikin sharri, tun daga nan duniya za ka fara gani. Haka jami'an tsaro, ku sani zaɓen da za a yi gobe amana ne. Ku tsare, ku zama neutral. Kar ku yi backing ɗin kowa, kar ku goyi bayan kowa. Ku kuna tsare doka ne. Yin haka shi zai kawo adalci, yin haka shi zai sa a zauna lafiya. Amma in kuka goyi bayan wani, to wannan goyi bayan bani shi zai tada hankali. In ya tada hankali, aka tada hankali, aka zo da jini, ko za a fara kallafa wa laifin tada zu da wannan jinin kafin waɗanda kuma suka aiwatar da zu da jinin. Kuma kun yi musharaka, kun yi participating, kun taimaka ma zalunci. Domin duk inda ka ji ana faɗa, To akwai wani sort of injustice, akwai wani nau'i na zalunci da aka yi. Amma ka bai ma kowa haƙƙinsa, wallahi ba za samu tashin hankali ba. Amma in ka je fitina ta tashi, akwai wani nau'i na zalunci, ko an gano ko ba a gano ba, akwai nau'i na zalunci. Haka nan jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah, muna maimaita muku, ku ba ruwanku da kowa. Duk wanda ya karya doka, ku kama shi, kowaye fa, ku kama shi a matsayin wanda ya karya doka, ku miƙa ma waɗanda su hukunta shi. In sun je sun sake su ba, ko sun kai su sake shi, ba ruwanku. Don lokacin 'yan sanda sukan ba mu uzuri, ce ta ai malam, wallahi za ka ga mun iya ƙoƙarinmu, mun kama mai laifi, yana zuwa wajen manyanmu sai ba da wani abu a sake shi, ko kuma in ya wuce wajen manyanmu ma an kai shi kotu, kotu sai ta sake shi, ya zo kuma yana mana gwalo. Kuma hakan yana faruwa, yana faruwa. Su yi wahala su kama, a je ko manyansu su sake, ko alkali ya sake, wani mutum ya yi free, ba hukunta shi ba, ya ji daɗin yi gobe, har ma ka je na barazana ma ɗan sandan ko civil defense, to ka kama ni, ka kai ni, gashi ba mun komai ba, ka ji kunya. Ka ji wai mai laifi ne ke gaya jami'in tsaro ka ji kunya. Ko kuma ya ce na ɗan baka wani abu ka ki karɓa, to ai shugabanninka sun karɓa, ka tashi a tutan babu. Bai tashi a tutan babu ba. A su ma shugabanninsu suka karɓa, za su amai da shi. Shi kuma da bai karɓan ba, shine zaman sa lafiya. Da haka bai tashi a tutan babu ba, ya yi aikinsa bisa gaskiya, ya riƙe amanan da aka bashi. Wannan shine. Na biyu, INEC, wadda aka ɗauki amana ga baki ɗaya aka ɗora mata, shine ma ai har ake ce mata Independent me Electoral Commission, hukumar zaɓe mai zaman kanta, ba ta ƙarƙashin shugaban ƙasa, ba ta ƙarƙashin gwamna, ba ta ƙarƙashin kowa, mai cin gashin kanta ne. Me yasa aka yi ta mai cin gashin kanta, ba saka ta ƙarƙashin shugaban ƙasa ba, ba saka ta ƙarƙashin gwamna ba? Me yasa ba yaka ba? Saboda adalci. Saboda in tana ƙarƙashin shugaban ƙasa ne, ana sa ran za ta karkata zuwa ga ra'ayinsa, zuwa ga fatinsa, ta yi masa maguɗi. In aka hukumar zaɓe ta jiha, in aka saka ta ƙarƙashin gwamna, za ta bi ra'ayinsa, a yi maguɗi, ta goyi bayan fatinsa. Sakamakon haka, wanda suka tsara waɗannan dokoki suka ce to a saka ta ta zama independently, ba ta dogara ga kowace, ba ta ƙarƙashin kowace hukuma, mai zaman kanta ne. To tunda mai zaman kanta ne, me ake sa ran ta yi? Adalci. Ta yi adalci ma ɗan ƙasa, ta yi adalci ma kowane fati, ta yi adalci ma kowane ɗan takara. To amma suna haka? Suna yi? Ku bani amsa mana. Suna yi? Zai yiwu ɗan siyasa ya yi maguɗi ba tare da haɗin kan wani ma'aikacin zaɓe ba? Wallahi baya yiwuwa, komin ƙanƙantansa. Duk wani maguɗi da kaga an yi, wallahi wallahi akwai haɗin kan ma'aikacin zaɓe INEC, ko ƙarami ko babba, komin ƙanƙantansa. Yanzu jiya na ake gaya mu akwai su ballot paper da ake nema, ana ta bincike, an irga su tsaf a nan CBN, an ɗauke su an kai kowace local government. To amma kafin kaiwa wasu ward, daga jiya zuwa yau an yi missing ɗin waɗansu, yadda labari yake iso mana. To kaga a ɗauka an yi missing ya tabbata, a ɗauka haka ne. To waɗannan da aka yi missing ɗinsu, in ya tabbata, me da a yi da su? Maguɗi ta hanyar yaya? A'a, sai kun faɗa. Za a je a dangwala ne, a ɗauko a sa akwatin INEC suna gani ma'aikatan zaɓen? To ya yake? Wallahi da haɗin bakinsu. Akwai wani wanda ya taɓa gaya min, ina jin ya aiki a hukumar zaɓe, ya ce, malam, ɗaya daga cikin hanyar da mu ma'aikatan zaɓe muke yin maguɗi, mu INEC, ce na farko tun daga voters card ne, PVC. Ya ce idan mutane suka je suka yi registration, aka ba su PVC, akwai wadda zai mutu kafin zaɓe ya zo, akwai wadda zai yi rashin lafiya ba zai samu zuwa ba, Akwai wanda ba zai karɓa ba ma, an manne shi, ko kuma ya tashi daga inda ma ya yi registration ɗin. To da wanda ya mutu, da wanda ya bar gari, da wanda bai da lafiya bai je karɓa ba, da wanda aka masa transfer, duk irin wannan idan muka tara su adadinsu, sai mu bema wadda muke son ya ci zaɓe. In aka zo aka yi lissafi, ya ce unit ɗin, polling unit ɗin haka yake, idan 300 ne, 300. To amma misali wanda suka jefa 200 ne, wannan 100 ɗin da wadda a cikinsu akwai wadda ya mutu, akwai cikinsu wadda bayi da lafiya ba zai iya zuwa ba, akwai cikinsu wadda bai zo ba, akwai cikinsu wadda ya bar gari. To na idan muka tattara adadin wannan ƙuri'an, su ne da mu bashi wannan namba ɗin, mu ƙara masa ya je 300. In aka ƙara, misali da 200 aka jefa, 200 na an raba ma kowace jam'iyya, kowa ta samu kasan cikin 200 da aka raba. To sauran 100n nan shine za mu jefa su ga baki ɗaya wa fatin da muke so, sai kaga ta yi sama. To sai za yake cewa, malam, ka shawarci 'yan siyasa kafin ranar zaɓe su je INEC su ce a gaya musu adadin waɗanda ba su zo suka karɓa ba, ko suka mutu, ko suka yi tafiya, ko kuma rashin lafiya, wani dalili da ya sa dai ba zo suka karɓa ba, adadin su nawa ne, kuma ya da'i da su. Kun gane wannan ko ba ku gane ba ne? Kuma irin wannan wadda ake ɓoyewa ɗin, ballot paper ɗin da ake ɓoyewa, su ne in aka mammanna su, aka mammanna su gwargwadon adadin wadda ba su zo ɗin ba, su ne da haɗin bakin INEC, sai da haɗin su sai a jefa wannan akwati ɗin. Ko da a zo bincike a je kotu, za a samu, eh, gashi an jefa, kuma an jefa, amma ba kuma a wurin zaɓe ba, a ɗaki ko a ofis ko a gida. Mutanen INEC, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi, kuɗi abun banza ne, kuɗi abun banza ne. Mutuncinka ya fi kuɗi. Kai, sallah da muke, da azumi da muke, da zakka da muke, da haji da muke, da sada zumunci, da jihadi, da duk wani ibada, shin muna yin sakan don menene? Don kare mutuncinmu, kar mu walakanta a lahira, mu je mu tafi wuta. Haka nan mutunci ya fi komai. Duk abin da zai zubar maka da mutunci ko a duniya ko a lahira, in kana da wayo, kar ka yadda da shi. Allah, kar ka yadda da shi, abun banza ne. Saboda haka INEC, ɗan abun da za a baku ku juya akala a yi maguɗi, wallahi Allah ba zai bar ku ba, wallahi Allah ba zai bar ku, don Allah bai barin azzalumi. 'Yan ƙasa su je su yi layi tun da safe, ga rana, ga zufa, sun bar wurin sana'ansu, sun bar wurin aikinsu, sun bar gidajensu, sun zo sun shiga layi, duk su jefa, su yi wahalan banza, a zo a ce ƙuri'ar da suka jefa ba ta yi tasiri ba, wadda aka je aka jefa a ɓoye ita ta yi tasiri, ko kuma da aka ƙara alƙaluma aka ƙara zero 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 aka yi tasiri. Ba zaluncin da ya wuce haka. Kuma Allah ba zai bar ku ba. Allah ba zai bar ku ba. Ba zaluncin da ya wuce haka. Aƙalla ma in ka karɓa, ka yi adalci mana. Misali, ɗan siyasa ya ɗauka ya baka, dama ya riƙe mukami, ɓarawo ne. Da ya kawo maka sai ka ce, "Eh, hazihi bida'atuna ruddat ilaina, kayanmu ne aka dawo mana da shi." Sai ka karɓa ka sa a jihu. To in ka zo da ka yi aiki, ka yi adalci. Ba ruwanka da ya baka wani abu, dama kayanka ne dawo maka da shi, kayanka ne ya sata ya ɗauka ya kawo maka, haka ne ce. To amma ka goyi bayan sa kai masa adalci, to ka zama la'ananne. Wannan la'anan Allahu rashi wal murtashi zai hawa kanka. Allah ya tsine mai karɓan rashawa da wanda ya bayar. Shine dama rashawa ai akan bata ne, akan ba da ita ne purposely don a biya ma buƙatar ka, ko ba haka ba ne? Ah, ai a cikin malamai Imamu Shafi'i yana cikin wanda yake cewa akwai lokacin da rashawa takan halatta ka bayar. A wani lokaci? A lokacin da haƙƙinka ne, ka san ba za a baka ba sai ka ba da cin hanci, ya ce ya halatta. Idan ka bayar, kai baka shiga tsinuwa ba, shi wanda ya karɓa shi ya shiga tsinuwa, wanda ya kamata ya kwato maka haƙƙinka ba tare da ka ba shi wani abu ba. Amma yanzu ya zama ruwan dare duniya, haƙƙinka ne ba za a kwato maka ba sai ka ba da wani abu. To sai ka bayar, ba yadda za ka yi, amma ka tabbatar da haƙƙinka ne ake so a danne. Misali, za a ma promotion, shekaran promotion ɗinka ya yi wajen aiki, ma'aikatan sun lalace, masu promotion ɗin ya zanto ba sa yi sai an ba su wani abu. Ta irin wani yanayi ya halatta ka ba su wani abu, su Allah ya tsine musu, kai kuma ka kwato haƙƙinka. An gane wannan?
Saboda haka nan ta ne ku ji tsoron Allah. INEC, ku 'yan ƙasa ne. Musiban da za mu shiga sakamakon mugun shugaba ko mugun shugabanni, da mu da ku, da mu da ku, da iyayenku, da 'ya'yanku, da danginku, duk ƙasa ne. Babu da wata ƙasan da ta wuce wannan. Yanzu yau kana tafiya Saudi Arabia, ba ita ce tushen musulunci ba? Ba kana zuwa Madina ba? Ba tushen musulunci ba? Yadda har manzo Allah ya ce duk musulmin da ya samu daman ya mutu a Madina ya je ya mutu, saboda Dujal bai shiga wurin. To yanzu kana zuwa sati 2 bizan ka ta kare, da aka kamo ka dawo da kai ƙasar ku. Ashe kenan kaga baka da wata ƙasa sai nan Najeriya din. Hatta inda aka yi kafa ba da ita da musulunci yau, Yahudawa da kafiran duniya sun kawo tsari irin na kafurci, an karɓe shi. Shine maganan biza. A zamanin musulunci ba maganan biza. Duk ƙasan musulmi ƙasan musulmi ne. Sai sa a majalisin manzon Allah akwai Bature, akwai Balarabe, akwai Bahabashe, akwai Bafaris, duk ƙabilun duniya suna nan, kuma Madina ta zama garinsu. Ba wani aka kai sati 2 ka fita, bizan ka ta kare, babu wannan. Bizan ka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To amma kaga yanzu ga yadda abubuwa suka kasance. To ba mu da wata ƙasa sai wannan. In kuka bari aka zaɓi muggan shugabanni, ƴan uwanku za su ɗanɗana, kuma za su ɗanɗana, al'umma za su ɗanɗana, kuma ku kuka jawo. Ku kuka jawo. Kuka ce a zo a yi zaɓe, za ku yi gaskiya. Kuka zo kai rashin gaskiya. Kuma wannan abin da kuke yi, wala shine har abada dai hana a zaɓi shugabanni na ƙwarai. Ta ina? Ɗan siyasa ya san ko ya yi aiki ko bai yi aiki ba, in lokacin zaɓe ya zo zai sayi INEC da kuɗinsa su masa abin da yake so, ba ruwansa da kuɗin 'yan ƙasa, ba za ta masa tasiri ba. Kaga ya samu daman ya ƙi cika alƙawuran da ya yi, ya samu daman ya ƙi yin aikin da ya kamata ya, saboda ya san zai zo da kuɗinsa a jihu ranar zaɓe ko kafin zaɓe. Wa ya buɗe masa wannan ƙofa? Ma'aikatan INEC su ne, su ne. In zaɓe ya zo sai an je an gana da su dukansu, tun daga sama an gana da su, musamman na jihohi. Ban san na ƙasa ba, amma na jihohi kan wannan mu ga naune jiyau ne, sai an gansu dukansu, an gansu. To mu ba mu ce kar a ganku ba, to amma za ku yi adalci? Wanda ya ci a bashi, kai a ringizo, kar a ƙara 0-0, kada a yi cancellation ma wadda ba a so ya ci. Haka kawai da wani dalili da bai taka kara karya ba, sai a ce wani akwati an kashe shi. Ko kuma ku da kanku ku sa tawada ku riƙa ɓata ƙuri'an wadda ba kwa so ya ci, sai a ce wannan rejected, invalid. Su suke yi. Sai sa a daidai nan ina kira ga agent na jam'iyyu, ku riƙa lura da jami'in zaɓe na INEC, ku lura me a hannunsa. Duk movement ɗinsa da motsin tashi ku riƙa lura da shi. Duk motsinsa ku lura da shi. Da bironsa, me yake rubutawa a hannunsa, me a hannunsa. Kuma in aka zo ƙirga ƙuri'a, ku tabbatar da in an sa namba adadin da aka zaɓa sun rubuta in figure, to ku tabbatar sun sa in word. Sun sa in word. Misali a ce 100, ya zama in figure, in word. Saboda idan kuka bari suka saka in figure, to suna da daman su ƙara 00. To suka ƙara 00 ɗin nan, inda ba su in figure ɗin na ba, daga baya sai su cika shi a wajen collation, sai su cika. Ko ana rikici kuma da zuwa samu haka yake, amma sakaci naka ne na agent da jahilcinka. Ya kama kai agent in mun ka je ma da farko tukunna, inda ake zaɓe ɗin unit ɗinka, ka san waɗanda suka yi rijista a wurin nawa ne. Nawa ne. Idan aka zo aka jefa, ka san nawa suka jefa, ka san adadi nawa aka jefa. Idan kai ka rubuta, jami'in zaɓe ya rubuta, observer sun rubuta, in sun samu ma ɗan sanda da yake wurin ya rubuta, sauran jami'ai sun rubuta. To dole a lokacin ma'aikacin zaɓe da yin tashi ya ce abin da aka jefa adadi kaza na ƙuri'a, a jam'iyya kaza ta samu kaza, ina ɗan fatin ta yake, ina agent na fatin ɗinta, ina wanda yake wakiltan, kaji kun samu kaza, ɗan fati kaza kun samu kaza, kaji eh, Kowa yana kallon abin da aka samu, aka irga, dama da shi aka irga, ya gani, kuma an sa namban daidai. In yayi haka, to sai ka yarda. Amma kar ka yarda ka sa hannu ba tare da ya faɗi dukkan adadin da jam'iyyu suka samu, kar ka yarda ka sa hannu. Sannan aka ɗauka kuma da aka je collation center, kar ku bar shi shiga mota shi kaɗai. Ga biri ga waina, duk inda ya je kana bin sa. Ko ba ku gane ba ne? Abin da ya jawo haka, ma'aikatan da ake ɗauka ba sa tsoron Allah, suna aiki ma waɗansu mutane. Su ba Allah ne a gabansu ba, ba al'umma ne a gabansu ba, abin da yake gabansu interest ɗinsu, biyan bukatansu. Saboda haka agent, ku zama masu ilimi, ku san me kuke yi. Idan kuka je can kuma, idan za ku ba da returning officer naku sakamakon da kuka karɓo a unit da tun daga local government har zuwa inda za a je collation, ku tabbatar da kun gaya masa ga adadin da aka jam'iyyan ku ta samu. In san samu ne ma, ku raka shi tare da shi da ku je a karanta yana ji. Don lokacin idan maciyin amana ne shi kansa returning officer na jam'iyya din, shi ma kan saye shi. Kamar yadda agent na jam'iyya ma ana sayan sa, ya bari a ɗauka a biya wata party daban saboda an saye shi, saboda cin amana ɗan Najeriya. In banda cin amana, party ta ɗauke ka, ta ce kai ne wakilinta, ta biya ka kuɗi, kuma a zo a sake sayan ka, ka je ka koma wani fatin da ake so ta ci kuma. In ba tsinanne la'ananne ba, wa zai haka? Wallahi dai tsinanne. Ka yarda ka ci amana? Sai za ka ga wani lokacin wani yana da tag na PDP amma yana aiki ma APC ne. Wani lokacin yana da na APC yana aiki ma wane ne? PDP. Ba na magana ɗan aika yanzu, jam'iyyar su ita ba kanta ake ba. Ita wannan a mace ne, shi ma san ba zai ci ba, ƙarya yake yi. Shi ya taka ba ta shi ake ba da wannan. Inda za ka ɗauki Ƙur'ani ka rantse ka ce billahi allazi la huwa ɗan aika ba zai ci ba, ba za ka yi kafara ba. Ka sake rantsuwa ka ce wallahi wallahi ɗan aika ba zai ci gwamna ba. In ya ci ka zo ni dan biya maka kuɗin kafara, ciyar da miskinai. Ko gane ba ne? Dan maka kafaran, ai kafara ya halatta ka ba kuɗi wa mutum ya zan maka. Ka rantse, ka sake rantse ka ce wallahi ɗan aika ba zai ci ba, ƙarya yake, shi ma san ba zai ci ba. Dan a ɓata guri ne kawai, a ɓata ƙuri'a. Yanzu kuma masu hankali ya kamata ku ɓata ƙuri'ar ku. Ka ɓata ƙuri'arka saboda cimma manufansa na mugunta, saboda cimma manufansa ta hasada. An yi firamare an kada shi, bai yarda da kaddara ba, bai yarda da Allah ba, bai yarda da faɗuwa ba. An taɓa neman mace, mutane biyu su neman mace duk su aure ta? Kai jahili. An taɓa ne shugabanci ne mutane biyu za su duk su ci? Hala ba kai wa kanka adalci ba. Mutane 10 za su iya neman mace, amma ɗaya ne zai aure ta. Mutane 10 za su iya neman wani mukami, amma ɗaya ne zai ɗauka. Ba sarki biyu a gari ɗaya. To ka faɗi, ba za ka rungumi ƙaddara ba? To mu abin da muka ɗauke ka mugu, ɗan hasada, ɗan azubar, a rasa. To insha Allah kai ne da ka rasa. Ka rasa nan, ka rasa can. Can kan ya riga ya rasa. Dan babu Kwankwaso. Babu shi. Ko ya ci? To kaga babu sama. Balle ce ko da a bashi minista, ko advisor, ko SA, ko me, babu wani, shi ma san yayi losing. To ina rage masa? Nan jaha, kuma ba zai ci ba. Kai ba tsuntsu ba tarko, kuma ka mutu a siyasa. Kuma da muguntanka da hasadanka ya jawo maka. Mu a wurin mu kai mugu ne. Mu a wurin mu kai dan hasada ne. Kuma ba za mu taba zaɓen mugu ko dan hasada ba. Wala ba za mu taba zaɓa ba fa a wannan zaɓen ba ko na gaba. Tunda mun riga mu maka makin. Mun sa ma bakin fenti, kai mugu ne, kai dan hasada ne, kuma ba za mu taba zaɓen mugu ba ko dan hasada. Wannan shine gaskiyar magana, sako ya kai maka. Yawa. Ka kashe kuɗinka a banza, ka wahalar da matasa, ka wahalar da mata, abinda ka san ya fi, a yaro ya san matan aurensa. Shi yaro ya san matan aurensa, kai ka sani. Yawa. Yawa. Idan kuɗinka bai kai ka ɗauki son kowa ƙin wanda ya rasa ba, to sai ka ɗauki mazauka. Ka san mata ma akwai mazauka. Daga ka taya. To dama ta zauna ba mai nema.
Kuma dama gwaggo sha'u ne, kaga ita ce mazauka. Daga ka taya za a ce kawo, kawo, kawo sadaki, bin kama ake yi. To amma ka je ka darje son kowa kin wanda ya rasa, kai kuma baka da kuɗin sadakinta, ai ka san ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake. Da haka kowa ya san matan aurensa. Wannan Hausa fa nake yi. Yawwa, in ka ce ba za ka jira ba, to shikenan, karɓi mulkin. Allah dai shine tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da na so wannan sai wajen masu mulki ne in ke son jawo wannan aya, cewa tsarki ya tabbata ma Allah wanda mulki yake hannunsa, shi ke bayarwa kuma shi mai iko ne a dukkan komai. Sai na zo wajen masu mulki. So waɗannan jam'iyyu guda biyu da aka samu, wani ɗan APC ne, ga tag na APC, amma yana aiki wa PDP, ko ɗan PDP yana aiki wa menene? APC. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa, yana faruwa. Yawwa, irin wannan ne akan saye su a ba su kuɗi. Mai yiwuwa fatinsa ta bashi 5,000, sai ya zo ya ce mata bari mu baka 10,000. A kan 10,000 nan da aka bashi, sai a yi dukkan magudin da za a yi a wannan ward ɗin ko wannan unit ɗin, a wannan unit ɗin irinsa biyu, a polling unit ɗin. Ba ruwansa shi, wannan 10,000 shegiya da bai wuce kwashe ta rana ɗaya ba, ita ya karɓa. Ya je dalilinsa aka zaɓo mana ruɓaɓɓe, aka zaɓo mana ruɓaɓɓe. Kaga akwai cin amana. Haka agent kuma ku ji tsoron Allah. Amana kuka ɗauka, ai ba sa ka dole ba. Kai ka zo ka ce za ka yi wannan party aiki, kuma ka zo ka ci amananta, Allah ya barka? Ha, ina, ina 10,000 ba za ta maka albarka ba da aka ƙara maka kan 5,000 ɗin. Ka ci wuta. Allah, ka ci wuta, ka ci amana. Don musulmi duk inda ake so ana so ya zama mai gaskiya fili da ɓoye. Wani ita ce siffan mumini, musulmi na ƙwarai, in and out, zahiran wa batinan, ka zama mai gaskiya. Kar ka yadda a haɗa baki da kai a cuta. Wala kar ka yadda. Allah baya son maha'inci, Allah baya son mai cin amana. Inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah ba son mai cin amana, da kansa ya faɗa. Duk wani maha'inci Allah bai son sa. Haka agent, ji tsoron Allah, ku zama masu ilimi. Sai yasa nake kira cewan mu kanmu kowa ya zama agent, saboda idan waɗancan sun gaza, ai mu ba za mu gaza ba. Mu mu zama agent. In muka zama agent, duk wani ɗan iska da yake so ya yi mago-mago, ai wuri yake samu. Mu kai mu 100 a wuri, kawai sai 'yan iska su 10 su za su hargitsa mu, za su ɗauki akwati su tilasta mu zaɓi wadda suke so. Mu 100 ba, su 10. A'a, ai ko da sun zo da adduna, ya kamata mu yi kansu mu rungume su, su sari na sara a ƙwace, su ma kuma a sare su. Ko ba haka ba ne? Self defense, dole kare kanka. Haka wannan iska ya zo dan sara suka ɗauko makami ya sara maka, duk dokokin duniya sun yadda kare kanka, self defense kowanne ne. Kuma ma ya za a ce wanda zai zo wurin zaɓe zo da makami? Me kake nufi? Ya wannan gazawa ne na jami'an tsaro. Ya kamata in ku ga yara irin masu wannan kitso-kitso ɗin nan, kaga bakinsa yayi baki, idonsa yayi ja, da gani wani kasan ɗan iska ne, sai ka tuhume shi, kama caje shi. Daga ka gan shi da makami, a sa shi a mota. Ai a Kano sun kama da yawa. A Kano kama anguwa anguwa suka dinga zuwa tun kafin zaɓe ɗin, aka tara makamai haka, ni na gani anguwa anguwa, dabansu rigakafi, precaution. To amma na mutum har ya zuwa filin zaɓe, gurin zaɓe, wai iya shigo cikin al'umma da makami, adda ko wuka, kai ya ta haka dai kasance? To matsalan abun, jami'an tsaron sun yi karanci. Yasa muke kira ya kamata a ƙara 'yan sanda a ƙasar nan, sun kasa yawansu, namba nasu ya kasa. Ga yara na muna da su dubbai, ba su da aikin yi, sun gama makaranta. Me yasa ba da ɗauke su ba? Idan kuɗin da za a ce wai kuɗin da yawa, to mutum da zai sace kuɗin 'yan sanda 1000 a 'yan siyasan nan, kai 'yan sanda miliyan 1 ma wannan siyasan da iya sace su. To me da hana ba da ɗauke su ba? Ga yaran mu nan suna nan, wasu sun gama university, wasu sun gama secondary, wasu sun gama NCE, ba aikin yi, ba aikin yi. Kuma ana buƙatan a ƙara 'yan sanda, a ƙara sojoji.
A ƙara immigration, a ƙara custom, a ƙara civil, duk ana buƙatar a ƙara. Muna da shortage ɗinsu, amma an ƙi. Me yasa aka ƙi? Rashin shugabanni. Ai duk wani ɓarna a ƙasa in ka dube ta, tana alaƙa da shugaba ne. Yau akwai shugaba mai kishi, mai kishin al'ummansa, mai so a kawo tsaro. Wallahi ga yaranmu da za a yi musu interview, a binciki halin mutum, in na kirki ne a ɗauke shi. Kaga sun huta garabamba, me ake ce mata ne? Garabamba, gararamba, gararamba a titi. Sun huta gararamba a titi, sun huta zaune gari banza, an samar musu aiki, su ci da 'yan uwansu, ci da iyalansu, an samu ƙarancin talauci. To amma ina, ina, in aka tashi ka ji an ɗauki 10,000, 20,000, 10,000 'yan sanda, ai miliyan 1 kamata aka ta ɗauka kowace, a ɗauki miliyan. A ce mu wajen, mu kusan yanzu Najeriya mun kusan miliyan 300 mun yi kusa. A ce 'yan sanda mu su ce 500,000 ko miliyan 300, a kai kai haba ba da ka ce 300. 300,000? Allah sawwaka, Allah sawwaka. Rashin shugabanni ne. Yawa. A kai. Inda ni ne shugaban ƙasa? Aini ba mun miliyan 300 ba ne? To, insha Allah sai na ɗauki 'yan sanda miliyan 10. Miliyan 100 zan ɗauka. Miliyan 100 su kare miliyan 300. Ko ba haka ba ne? Miliyan 100 su kare miliyan 300. Ko ina a baza su. Ko ina a baza su. Da na ciki da na ɓoye. Duk abin da kake ana ganin ka. Yanzu Saudi Arabia, wallahi bayan riko da addini da suka yi, da riko da shari'a da suka yi, wallahi ɗaukan jami'an tsaro isassu da na ciki da na ɓoye, wallahi ya taimaka musu wajen zaman lafiya. Ta kai ma makwabci ma yana tsoron makwabci, kila la'alla jami'in tsaro ne na ciki. Wallahi a aji ma haka ne, ga su mata da su aji. A aji ko ina ga su nan, duk inda ka je za ka same su. Kana yin wani abu an ji, ba za ka tada fitina a ƙasa ba. Amma nan kan ma matsalar shi ne, ga abu ma a fili kuma kuna ganin abun har ya zo ya fi ƙarfin ku. Har ya zo ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin hukuma. Saboda sakaci. Akwai ƙasar da ta rayu babu tsaro a cikinta? Ai tsaro shine mafi a'ala. In babu tsaron yanzu za mu zauna a nan masallacin? Za ka fito daga gidanka? Ka isa ka rufe shagonka ka zo nan in babu tsaro? To don haka tsaro yana da muhimmanci. Duk gwamnati mai hankali za ta kula da tsaro. Yawwa. Saboda hakan nan, ejen, kar ku yadda ku ci amanan jam'iyya, ku ci amanan al'umma, a haɗa baki da ku. Ko da yake wani illan wajen ɗaukan ejen ɗin ma akan yi rashin adalci. Sai ka ga mai ɗaukan ya sa ɗiyarsa ko ba ta san komai ba, ko ya sa ɗansa ya san komai ba, ko ɗan sirikinsa, ko ɗan abokinsa, ko ɗan makwabcinsa, ba abin da ya sani sai ya saka shi don ɗan allowance ɗin da zai samu ya je ya saka shi. Kaga wannan ya rikita komai, ya rikita komai. Alhali akwai hadisi na manzo Allah ya ce duk wadda a ƙarƙashinsa akwai wani mukami da ake so a bayar, shine kuma zai bayar. Sai je ɗauki wanda bai cancanta ba, to Allah ya tsine masa albarka. Allah ya tsine masa. Allah ya tsine masa. Dole ka ɗauki wanda ya cancanta. Bari mu ba ku ɗan wani ɗan kisa da ku gane wannan abu, ɗaukan wanda ya cancanta. Akwai lokacin da gwamna Ma'azu wannan ya ban kujeran haji a lokacin ko guda huɗu ko biyar ne, sai yake ce mini, "Malam, a sama mana waɗanda su je su karantar, waɗanda su karantar." Kaga ma'anan mai kenan? Masu ilimi, waɗanda su karantar da aikin haji, su koya mutane aikin haji. Da na tashi sai na ɗauko wani ɗalibi wadda ni alaƙa ta jini ba abin da haɗa ni da shi. Billahi lazi ba mu da alaƙa da shi ko ta nesa ko ta jini. Akwai ƴan uwana, wasu ma uba ɗaya muke da su, wasu uwa ɗaya, wasu ƴan baffane ne, wasu ƴan kawu ne, kuma a cikinsu yake. Ina jin ma akwai da ke yana masallaci na ma yana ji yanzu, na gan shi. Da na yi haka, bayan mun je ya yi karanta aikin hajji ya dawo, wani ƴan uwan na sai suka kama zagi na. Cewa ya za a yi, mu ne ƴan uwanka na jini, ka ba da kujeran aikin haji, mu baka ba mu ba, ai wannan ba zumunta.
Ya magana ta dinga yawa, ta zo ta same ni, ya ce to ku dakata. Wanda ya ba da wannan kujera ya sa sharaɗi. Ya ce a samu mai karantarwa. Da Allah cikin ku, da ku iya karantarwa? Shikenan, dan kai ɗan kawuna ne, Fatiha ma ba za ka iya karanta ta daidai ba. Kuma a ɗauki kujeran aikin haji a biya ma, ka je wajen alhazai ka ce musu me? Dunkum ta ci dunkum ko? Idan na yi haka, na ci amana ko ban ci amana ba? Saboda na ɗauki wanda bai cancanta ba. An ba da abun a hannuna, na je na ɗauki wanda bai cancanta ba. To da na yi haka da na shiga la'ana. To yanzu abin da mutane suke yi ne, za a ɗauki ma'aikaci ko a ɗauki wani abu, sai su ɗauki ƙannansu, ‘ya'yan kawunansu, ‘ya'yan babanansu. Ba sa tuna cewa wanda ya haka Allah tsine masa albarka, ya bar wanda ya cancanta, ya ji ya ɗauki wanda bai cancanta ba don son zuciya. Kuma yanzu mutane abin da suke kenan. Yanzu da yi announcement ɗin wani aiki a wata ma'aikata, shugaban ma'aikata a ce shine yake da ikon a ɗauka, ko perm sec ne ko director ne ko me. To wallahi yawanci zaka ga wanda za a ɗauka ɗin, ko ‘ya'yan abokansa, ko ‘ya'yan ƙannansa, ko ‘ya'yan waye waye, ko da ba su cancanta ba. Eh, ba laifi ba ne in ɗan uwanka ka ɗauke shi, amma ya zanto ya cancanta. Nan ma kuma ka yi adalci, kada da duk ‘yan uwanka kawai da ka zura. Ba adalci ba ne. Wallahi farkon kowace fitina a duniya shine rashin adalci. Saboda haka na tun wajen ɗaukar agent, waɗansu ba su yi adalci ba. Sun ɗauki 'ya'yansu, wanda 'ya'yansu na ba su cancanta ba. Sun bar waɗanda suka je aka yi musu training, aka musu interview, suka ki ɗaukar su saboda su ba su da alaƙa da su. Wannan cin amana ne. Sai za ka ga komai yake tafiya babu daidai saboda ba a gaskiya. Ba a gaskiya. A taƙaice dai, wannan shine abin da zan ce game da agent, game da wanda suka ɗauke. Sai magana ta ta gaba. Sai kan 'yan siyasa. Kafin mu je kan wa masu zaɓe. To da wanne kamata in fara ne? Wanne kamata, masu zaɓe ko 'yan siyasa? Masu zaɓe ko? Yawwa. Masu zaɓe ina nufin mu kenan. Mu ma mu ji tsoron Allah. Kowa ya ji tsoron Allah. Kai komai don Allah. Kar ka yadda ga mutane biyu sun fito takara. Mutane biyu ne suka fito takara, kowa ka san tarihinsa. In baka sani ba kuma wajibi ne ka san tarihin kowa. Ba da ka fito takarar gwamna ko shugaban ƙasa a ce ai baka riƙe wata ma'aikata ba. Ba dai taɓa yiwuwa ba. In kuma kai ɗan kasuwa ne, ai ba za ka rasa kamfani ba. Akwai ma'aikata a ƙarƙashinka. Duk wanda kake neman biography nasa, tarihinsa, za ka samu kowaye. To balle ma kuma waɗanda sun riƙe mukamai, ko na soja ko na siyasa. Ko na soja ko na siyasa. Sai ka tambayi, in na soja ya riƙe, sai ka tambayi sojoji da suka yi aiki a ƙarƙashinsa, yaya mu'amalan wane yake da ku? Yaya mu'amalan wane yake da ku? Yana muku adalci? Yana cutan ku? Za su baka labari. In mutum siyasa ya riƙe, ya taɓa riƙe minista? Ya taɓa riƙe advisor? Ya taɓa zama wani sanata ko wani abu? Tambayi tarihinsa, ya yayi mu'amalarsa da mutane? A tambayi mu'amalarsa. Da ya gama aikin ana bin sa wani bashi ko ba a bin sa wani bashi? Akwai abun zargi ko babu abun zargi? Duk ka tara wannan tarihi ka riƙe. To ranar zaɓe sai ka zo da sikelinka. Dama ka tara datanka. Kawai yanzu sai ka saka ka harba. Sai ka ga a cikinsu tsakani da Allah, wane ne ya cancanta ya zama maka shugaba? Kai, in wannan ma duka tarihin la'alla baka same shi yadda kake so ba, sai ka zo shin irin maganganun da suke yi, furucin da suke yi, wanne ne maganarsa akwai dattaku, akwai tarbiyya, akwai ilimi, akwai sanin ya kamata, ya zama na gaba a ga zurfin ruwa? Wanne ne magana suke ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu, suke ɓata tarbiyyar matasanmu? A matsayinka na hankali duk sai ka auna wannan. Idan ka gama tara datanka, ka ga ga wanda ya cancanta shugabance ka, to shikenan. Wallahi idan ka ɗauki ƙuri'anka baka jefa ma wanda ya cancanta nan ba, Ka je ka jefa ma wancan a gwargwadon bincikenka bai cancanta ba saboda wata alaƙa ko ɗan uwanka ne na jini. Ɗan uwanka ne na jini sai kake son ya zama don kai ma a ci da kai. Ka ci amanan Allah, ka ci amanan al'umma. Ko kuma saboda ɗan wani abin da yake baka a sakamakon haka ka fifita, ka san bai cancanta ba, wallahi ka ci amanan Allah, ka ci amanan al'umma, kuma sai Allah ya kama ka. Ko kuma saboda wani mukami da ya baka, da haka bari ka kare kujeranka, don haka ɗauka ka jefa masa, ka tabbatar da har ga Allah a bincikenka da kai ga wanda ya fi cancanta. Wallahi tallahi ka ci amanan Allah, ka ci amanan al'umma, kuma ba za ka gama lafiya ba, sai Allah ya kama ka. Da haka ku sani, ka shiga taitayinka. Abun ba son zuciya ba ne, ba ra'ayi ba ne, abu ne na cancanta, abu ne na cancanta. Amma in ka same su suka daidai, wannan tabansa daidai yake da na wannan, sun zama 50-50, halayyansu, ɗabi'ansu, wanda kuma yana da wuya haka. To mu ɗauka hakan zai iya samuwa. To a irin wannan me ya kamata ka yi? Irtikabu akhaffu dararaini wajib, ba fa jaiz ba, fa wajib. Wajibinka ne kuma sai ka ga wanne ne cutarwansa zai fi tsanani. Wadda cutarwansa zai fi tsanani sai ka bar shi, ka ɗauki wadda bare. Misali, wannan cutarwansa zai iya shafan wajen ibada ma, zai iya ƙwace muku masallacin Idi. Ƙarya nake yi? Mai yiwa ma'aikata ma zai iya hana su albashinsu. Mai yiwa zai iya koran ma ma'aikatan ko sarakuna ko 'yan gratuity a hana su, 'yan scholarship a hana su, 'yan fansho, gratuity, NECO da WAEC. Sai da kamfanoni ko zai sayar wadda ba shi ya gina ba. Don Allah sai ka zaɓe shi, ba ka zaɓi wadda kake masa kyakkyawan zato cewa ba dai haka ba. Wallahi ka ci amanan Allah, ka ci amanan al'umma, kuma sai Allah ya tambaye ka. Kuma in ka zaɓe, duk jarrabawan da al'umma ta samu, kana da kamishin, sai an tambaye ka. Don ka shiga haƙƙinmu, ka zaɓo mana wanda bai cancanta ba, ka taimaka. Kuma Allah ya ce, "Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan," kar ku taimaka wajen ƙetare dokan Allah. Kar ka ce wai ka je ka jefa ma kowa ƙuri'a, ka tsaya ka sa a faifai, ka sa a sikeli. In fa kana da hankali, kana da lafiyayyen ƙwaƙwalwa. Kar ka zo wata 'yar taliya leda ɗaya, ɗan makaroni, Omo, sabulu, man shafawa, naira 1,000, a yaudare ka, a sa ka wahala na shekara 4, to kai ma ka zama wawa, ka zama jaki wanda bai san me yake yi ba. A baka naira 1,000, ka yi asarar miliyoyi, ya nuna kwakwalwanka akwai matsala, akwai matsala. Saboda haka ku masu jefa ƙuri'a, ku ji tsoron Allah. Ba abu ne na ra'ayi ba, ba ra'ayi na son zuciya ba. Yawwa. In duka biyu suka zama daidai, sai ka zaɓi wadda cutarwarsa ta yi ƙaranci. Kai, idan ma ka kasa ganowa wadda cutarwarsa ba ta yi ƙaranci ba, ka ma ƙi zaɓen, ba za a tambaye ka ba. Ka ƙi zaɓen, zaman ka a gida. Domin za a tambaye ka in ka zaɓi azzalumi macuci, za a tambaye ka. Amma in baka zaɓi azzalumi macuci ba, shine ma zaman lafiyanka. Yawwa. Shine zaman lafiyanka. Haka mu zama masu ilimi, masu tunani. Yawwa. Misali yanzu mu ce, mu koma Adamawa. Ina mutanen Adamawa? Idan kuka tsallo fitina, wallahi da ta shafe kuma da ta shafi kowa, kuma sai Allah ya kama ku. Kun ga wannan magana da nake? Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Da gwamnan da yake ci yake so ya zarce Adamawa, da ita 'yar takaran, wallahi ban san kowa daga cikinsu ba. Ban taɓa maganan kowa daga cikinsu ba. Wallahi ina yi ne don addini. Billahi alladhi ba wadda na sani a cikinsu, ba wadda na taɓa gani, ba wadda na taɓa magana da shi, ko su ko na jikinsu. Amma me yasa nake magana akan Adamawa?
Addini. Wallahi aka zaɓi wannan mata, aka zaɓi wannan mata, an rusa shari'a a arewa, an rusa musulunci arewa, an ci mutuncin manzon Allah, an yi jifa da maganarsa. Kuma mu saurari musibar da za ta zo a arewa, garin musulunci, mace ta fito, manzon Allah ya hana ta, ta bushe idanu, ta ƙeƙasa ƙasa, ta yi tawaye, ta fito da gyale. Billahi lazi ga jiya an turo mini, ta je coci tana hannu da wani fasto, hannu da hannu da gyale. Gashi a wayata, hannu fa da fasto fa da cross a jikinsa, suna shakin hannu, matar aure musulma da gyale. Shari'a musulunci nawa take ta? Wallahi ina da hirar da aka yi da ita ranar mata da aka yi sati 2 da ya wuce. Kun san abin da ta faɗa? Inna lillahi. Wannan ma kalma ce matar ridda. Dan jarida yake tambayan ta wai gashi ranar mata ta zo ta duniya, mai data ce? Cikin abun bayanin take cewa an zo mana maganan al'ada, an zo mana maganan da addini. To yanzu mu yanzu mun wuce maganan addini, ba shi an wuce nan. Billahi lazi la haka ta faɗa, gashi nan yana da shi. Kai ma ka gani ko? Ta ce an wuce wannan, ba maganan addini ake ba, mun wuce wannan. Ba wannan magana addini ake, mu muna maganan a kawo mana ci gaban ruwan famfo, abubuwa na rayuwa. Da Allah aka zaɓi wannan musiba bata zo arewa ba? Shari'a bata shiga uku ba? Amma waɗansu munafukan alin suna wai suna goyon bayan ta. Munafukai, munafukai ne, wallahi munafukai ne, munafukai ne. Yan arusa shari'a, a ci mutuncin manzon Allah, a mai da maganarsa ba komai ba. Ka tuna ba wannan hadisin ba da manzon Allah ce lan yufliha qaumun wallau amruhum imra. Akan kafirai ne ma fa tsantsaye ya fara yayi maganan nan. Da aka ce mutanen Farisa lokacin kafirai ne, aka ce shugaban ya mutu, sarkin ya mutu, yarsa ta hau, sai ce manzon Allah sai ce dukkan mutane suka shugabantar da al'umma ba za su taɓa ci gaba ba, ba za su taɓa rabauta ba. Suka shugabantar da mace ba za su taɓa ci gaba ba. To idan an gaya ma kafirai cewa su ma ga su kafirai ne ba su bin shari'a, in sun shugabantar da mace ba za su ci gaba, to ina musulmi kuma da suka yi tawaye ma annabinsu suka shugabantar da ita, ta ina su ci gaba? Manzo Allah yana ƙarya ne? Yana faɗan magana son zuciya? Wallahi mutanen Adamawa, hazarin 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 shiqa'ul mar'i min ajali ta'ami. Tar da mutumin da ya lalace ya bar addini ya bar shari'a don neman abun duniya, tar da shi, tar Allah wajaransa. Kuma duk wanda yake goyon bayan ta ka tambaye shi, dala kana goyon bayan ta akan addini ne? Wala da ce maka a'a. To mu ba ma son ta yi ne ba don muna gaba da ita ba, don muna faɗa ta, saboda addini. Saboda addini. Kuma duk wanda ya saba ma addini, mu mun saba masa. Wata rana manzo Allah yana tafiya, sai ya ga wani da zobe na zinare, gold. Sai manzo Allah ya ce masa, kai za ku riƙa yin ganganci kuna ɗaukan wuta kuna sa a hannunku? Sai ya cire, sai ya jifa da shi. Me yasa wannan mutum ya sabi ya cire jifa da shi? Saboda maganan manzon Allah. Yana kimanta maganar manzon Allah. Bai ce bari na bema wani ba, bai ce bari sai na je gida ba, bai ce bari je in sayar ba, ya jifa da shi. Shikenan manzon Allah sai ya wuce. Bayan ya wuce, mutumin yana sai wani ya ce masa, dala ta ai tunda ɗauki abunka kai, ɗauki abunka ka tafi, tunda ai ya riga ya tafi ya gani, ɗauki abunka. Yace har abada ba zai ɗauka ba, ba zai saba wa manzon Allah ba. Kaji ahli sunna kenan, ba sa kwaskwarima wa maganan manzon Allah. A ba sa kwaskwarima, ba sa kwaskwarima dan kare wani ko wata, ba sa kwaskwarima. Aka nuno wani, me zan kira shi ne kan ne wani suna dan ba shi ne, dan ba malami ba ne, amma ya shiga rigar malanta. Muta'alim ya shiga rigar malanta. Kun ji abin da yake faɗa? Ni ba dan wani ya turo mu ya dan gutsuro wannan abu ba, da ba dan saurare shi ba, dan na san ba malanta a ciki. Tashanci ne, surutu ne, hira ne, ba ilimi a ciki. Kuma yawanci haka karantarwarsa take. Cewa yake yi, mutanen Adamawa Ku kuka sanin 'yan takaranku, wannan mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne? Shi ɗayan mutumin kirki ne ko ba ɗayan mutumin kirki ba ne? Ku kuka san al'amarin ku, sai ku je ku zaɓi wanda mutumin kirki. A'a. Kai, wannan jahili ne ko malami ne? Mu mun ɗauka kana magana kan shari'a, mu mun ɗauka kana magana kan addini ne. Idan kan addini kake magana, sai ka ce mutum wai su je su zaɓa, wai shi ba ruwansa. Ha? Yanzu akwai wata matsala ta addini da musulmi zai ce ba ruwansa? Yanzu ni ɗan Adamawa ne, nake magana kan Adamawa, kenan ce bai shafe ni ba? Kuma kai ɗin ba ka fito ne ka sa rigar malanta, sai kana cewa su zaɓi wanda ya fi kirki, wanda yake musu ayyuka. A ni na ɗauka shari'a kake magana. Waye shari'a ta ce ya halatta ya fito takara, waye shari'a ba ta ce ya halatta? Ni na ɗauka haka ne. Ni abin da ɗauka kenan. Kamar yadda ɗaya malamin nasa ya ce wai a bata zaɓi. In ta fito ta fito, in ta so ta bari, a bata zaɓi. Wa mai ba da zaɓin? Wa mai ba da zaɓin? Malam ne mai ba da zaɓin? Ko shari'a? Shari'a dai bata bata zaɓi ba. Shari'a ta haramta mace ta yi takara. To kai da ka bata zaɓi, who are you? Kuma wanda ya maka tambayan nan fa, shi ya maka tambaya ne, amma ba ya maka tambaya a matsayinka na ɗan siyasa ba. Ba ya maka tambaya a matsayinka na ɗan duniya ba. Ya tambaye ka ne a matsayinka na malami. Ya ce, shin malam, ya halatta a zaɓi mace ta shugabanci mutane? Yana sa ran za ka ba shi fatawa ne hukunci a shari'ar musulunci. Inda kan siyasa ne, sai je wajen 'yan siyasa. Inda tashanci ne, sai je wajen 'yan tasha. Amma a matsayinka na malami da ya ɗauki rawanin malanta ya ɗora, ya ɗauki rigar malanta ya saka, ya maka tambaya ne don ka ba hukunci na shari'ar musulunci. Amma malam sai ka kauce. Ƙarshe ka je kana ba da zaɓi. Ka je kuma kana cewa ai a demokuraɗiyya mace da ta tsaya, namiji da ta tsaya. Ya tambaye ka a demokuraɗiyya ne? Ya tambaye ka a demokuraɗiyya ne, malam? Me yasa kuke cin amanan addini? Ai demokuraɗiyya tambaye ka? In a demokuraɗiyya ne, kai ka ma san demokuraɗiyyar ne ma? Ka san ta ne ma? Ga almajiran Turawa da suka kawo ta, ai sun san abubuwan da ya halatta a cikinta duka, sun fi ka sani. Amma shi ya maka tambaya na matsayinka na malamin addini. Ka ji tsoron Allah, ka gaya masa me hukuncin Allah, me hukuncin manzo Allah kan shugabancin mace, iyakar ta kenan. Amma ƙarshe ka je ka dinga falsafa, har kana kawo abin da babu shi. Wai an ka tsaye da wannan tsantsan kafiri ne, wannan musulma ce aka tsaye da ita. To a lokacin ita ai wannan musulma, a wani lokacin sai fiqihun mai canja. Ba za mu ci a zaɓi wannan kafiri ba, sai mu ci a zaɓi wannan musulma, ‘yar uwanmu ce, za mu iya kiranta mata nasiha cewa ki gyara kaza, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Amma wancan kafiri kan ai. To na farko tukunna, malam ka sani, haka ma bai auku ba a Najeriya. Ba inda aka tsaye da musulma ‘yar takara mace, aka tsaye da kafiri ɗan takara, babu. Babu. Adamawa ma ba haka aka yi ba. Adamawa shi musulma ne, ita ma musulma ne, amma major party ɗin. To me yasa ka kawo wannan? Me yasa ka kawo wannan? Ba kai koyi da magabatanmu ba. Magabatanmu abin da suke, irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Abu Zawa'i, kun san abin da suke yi? Idan ma aka musu tambaya fa, aka musu tambaya mai rikitarwa, very implicated, mai rikitarwa, kuma bata auku ba a lokacin, sai ce masa ba za mu amsa ba, ka bari in ta auku ka zo ka mana tambaya, Allah zai ba mu amsan da za mu baka a wannan lokacin. Sai su ki amsawa. Imam Ali ya sha yin haka. Daga ka masa tambaya ya ji abun bai auku ba, sai ce ba dan amsa ba, ka bari in ya auku ka dawo ka tambaye ni. To wannan ba tsaye da kafiri dan takara ba, ba tsaye da musulmai takara a jiha ɗaya, balle ka kawo wani ka ba da fatawa kai ba shi ba. Ko ya halatta ka yi ƙarin bayani in kana ba da fatawa akan abin da ba a tambaye ka ba, ya halatta, amma ba ka kawo abin da zai rusa shari'a ba, ka kawo abun da zai rusa addini, ka kawo abun da zai rusa shari'a, kuma ka ce wai kai ai kai amfani da usulubul hakim ne, wai ai manzo Allah ma yana ba da, in aka masa tambayan wani abu yana karawa da wanda ba a tambaye shi ba. Misali, an masa tambaya game da ruwan kogi mai zartsi, sai ya ce a'a, alhillu maitatuhu, macaccen cikin sa ma ya halatta. Manzo Allah kara masa da halaccin cin menene, abin da ya mutu a cikin kifi, ba ma ruwan ba. Kaga kenan manzo Allah ya ba da fatawan ruwa hukuncinsa, ya ba da fatawan abin da yake rayuwa a ruwa, haka ne? To shin abin da yake rayuwa a ruwa ɗin nan, Hukuncin cinsa da ba a masa tambaya bai bayar, yana rusa fatawarsa da ya cewan tsarki da ruwan teku na gishiri cewan daidai ne, yana rusawa ne? Bai rusawa. Amma kai fatawanka farkonta ma ƙarshenta ma ya rusa farkonta. Duk hadisan da ka kawo aka bi wannan misalin ka rusa su, ka rusa su, ko ka sani ko baka sani ba, ka rusa su, ka rusa su. Sa'annan idan mun ɗauka cewan ga musulma ‘yar takara, ga wadda ba musulmi ba, sai wani malami shi kuma daban sai ke cewa, to ai yanzu idan an zaɓi ita wannan matan, ai cutarwanta ya tsaya ga kanta ne, amma an zaɓi wancan kafiri zai cutar da musulunci baki ɗaya. Ƙarya kake, ƙarya kake, ƙarya kake, ba gaskiya ba ne wannan magana ka faɗa. Mu ɗauka Adamawa, hakan ma bai faru ba, ba magana kafiri ba ke da musulmi da musulmi ne. To a ɗauka an tsaye da wanda ba musulmi ba, idan ya tashi cutarwa, musulmin wa zai cutar? Adamawa. Ko ba musulmi Adamawa zai cutar ba? Wajen daidaita tsakanin ‘yan uwansa wadda ba musulmi ba, ko kuma fifita ‘yan uwansa wadda ba musulmi, ce haka ne dai, ko wajen yin ayyuka, ya yi ayyuka ma ‘yan uwansa wadda ba musulmi ba, ya ƙi wa musulmi, ce suna cutarwa. To idan aka zaɓi mace, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk arewa ta ɗauka, Afirka ma ta ɗauka, ta zama abin misali wajen karya dokan manzon Allah, ta karya musulunci wajen fito na fito da maganan manzon Allah, ta karya musulunci wajen fitowa da matanmu daga gidan aure su kama gwagwarmayan siyasa. Ko ba haka ba ne? To amma wancan makaryacin sai ce wai ai wancan cutarwan ya tsaya ga gare ta ne ita kadai, wancan kuma dai game kowa da kowa. Ƙarya kake, ba gaskiya ka faɗa ba. Wallahi zaɓen mace shine zai cutar da musulunci, musulmin arewa ga baki ɗaya, kai na Afirka ma baki ɗaya, don da a riƙa koyi da ita. Na'am. Balle kuma ma abun ma bai auku ba, abun bai auku ba. Can dukansu musulmi ne, ita musulma ne, shi musulmi ne. Sai mu ce mata to ga wani abu ma, ba ka ce wai sai mu bar shi kafirin ba, in hakan ya auku mu bar kafirin mu zaɓi musulma, saboda ai da mu iya kiranta mu mata nasiha mu ce ta ji tsoron Allah. Haka ne, eh. To ga shi yanzu ga abun da ya auku din ya auku, ita musulman ne ta fito takara, me yasa ba ku kira ta ba ku ce ke hajiya ki ji tsoron Allah, manzon Allah ya hana ki janye? Ai wannan ya auku. Wancan fa kana asasan abin da bai auku ba ne kace in ya auku. To yanzu ya auku, ta fito takara, sai ku kira ta, ce mata ke hajiya sa hijabinki, koma gidan mijinki, irenon 'ya'yanki, filin siyasa ba naki ba ne, ki ji tsoron Allah. Ka gan tana jin tsoron Allah kamar da ka faɗa, sai ta yi aiki da shi. To me yasa ku ba ku yi haka ba? Me yasa ita ba ta yi haka ba in tana jin tsoron Allah? Haka wannan maganar banza ce, magana ce ta banza, ba ta taku a cikinta. In dai tana tsoron Allah yanzu ta janye. Ai ga kuna kuma ta nasiha, ce hajiya ki ji tsoron Allah, manzo Allah ya hana, ki yi biyayya. Me yasa ba ku yi ba? Oh, sai lokacin da aka tsaye da kafiri ne tukunna, lokacin da za a kira, sai mu zaɓe ta, mu sa ran cewa wai in ta saba ma shari'a, ai za mu kira ta mota nasiha. Wai a lokacin da mu kira ta mota nasiha, mu ce ki ji tsoron Allah. Oh, yanzu kuma ba za a kira ta ba ko? Yanzu ba za a kira ta ba ko? Nan da ba san zuciya yake bayyana, ko ga san zuciya wannan malamin ba. Yanzu ku kira ta mana. Ai yanzu ya auku, ta fito, hadisin kuma yana nan, ku kira ta mana. Ce hajiya ki ji tsoron Allah, me yasa ku yi haka ba? Oh, yanzu kuna jira sai radda tukunna aka tsaye da wani kafiri, musulma ta fito, to a lokacin muka zaɓi musulman, to lokacin da muke samu damar mata nasiha. Ko? Yanzu ka ba dama mata nasiha ko? Me yasa kake warware kanka da kanka? Ka kawo hadisin da manzo Allah ya hana mace ta shugabanci, ka kawo ijma'i na malamai, ka zo kuma kana warware kanka da falsafa. Har aka samu wani bibgegge muta'assibi wai yana goyon bayansa, wai wannan fatan wai ba kuskure a cikinta. Eh, ba kuskure saboda kai muta'assibi ne, mutakabbir ne, ba kuskure. Yau ko da waɗansu suka ɗauka a fatan suka ce kawai ya halatta a zaɓi mace, wannan cutarsa kawai bai isa ba, kuma a maganarsa suka ɗauka, kuma ka ce ba kuskure. Eh, ba kuskure a wurinka saboda malaminka ne, kana ta'assubanci da shi, ba malami a wurinka sai shi. Shine kawai saboda ƙungiya ta haɗa ku, ɗan ƙungiyanka ne.
Wannan shine sharrin ƙungiya da ƙungiyanci. Ai na sha faɗa, wallahi ba abin da yake cutar da musulunci bayan bid'a da shirka kamar yin ƙungiya. Don ƙungiya shegiyar aba ne, ba adalci cikinta. Ita kawai kare naka ne, kare naka, ko daidai ki ko ba daidai ba ne. A rikita mutane kuma ka ce ba kuskure, kana ta masa kame kame. Wallahi ka ji tsoron Allah. Babu ta'assubanci, wala ya ta'assab illa gabi. Ba mai ta'assubanci sai wawa gabo. Kana bin mutum sau da kafa. A nan muke faɗa, in Ibn Taymiya ya kuskure, mun bar masa kuskurensa, ba mu tare da shi. Muka ce ko sahabi in ya kuskure, mun bar masa kuskurensa, ba mu tare da shi, mu mun bi manzon Allah. Ko ba ka muka faɗa ba? Amma ka zo malam contemporary namu, don ta'assubanci, kungiyanci ya haɗa ku, kana kare shi akan ƙarya, kana kare shi akan ƙarya, wai ba kuskure. Eh, a wurinka ba kuskure saboda kai jahili ne, kana goyon bayansa. Amma mun tabbata akwai kuskure, akwai kuskure. Ka yi iftiradin abin da babu shi, kuma zai rusa maganar ka ta baya. Yau da daga maka tambaya, malam, me hukuncin wani suna ce ya halatta a zaɓi mace, wasu suna ce bai halatta ba? Sai ka ce i hadisin manzo Allah ya hana mace shugabanci, ayoyi suna nuna mace ba ta shugabanci. An fa gama. Sakon ka dai je straight forward, kowa ya fahimci stand ɗinka, ba wani wanda zai kawo maka shubha ya ce ko ya halatta ko bai halatta ba. Amma ka je ka dinga falsafa, ka dinga falsafa, law kana kaza la kana kaza, laukaniyat, law kana kaza la kana kaza, law kana kaza, laukaniyat. Aiki ne kuma na yan falasifa, su bar nassi su je su gina fatawa akan ra'ayi wanda babu aya ba hadisi. To yanzu kafirai nawa aka zaba a ƙasar nan suka yi shugabanci wanda ba musulmi ba? Nawa ne? Suna Obasanjo musulmi ne? Shonekan musulmi ne? Jonathan musulmi ne? Yakubu Gowon musulmi ne? Waransu shugabanci musulmi ne? Azik shugaban musulmi ne? Duk wanda sun riƙe shugabancin ƙasar, duk wanda na irga ɗin nan. To ya kenan? Gaya mana ya kenan? Ai kacin aka zaɓe shi zai cutar da mu gabaki ɗaya. Don haka ne mun kullum cikin cutarwar muke, ko ba haka ba ne? In haka ne mun cutu. In mutuwa ne ya kamata a ce mun mutu. To amma shugabancin mace ba kashe musulunci ne, kashe musulunci ne, walakanta maganar manzon Allah ne, nuna maganar manzon Allah ba ta da kima ne. Sai sa Allah da ikonsa, tun da aka ba ƙasar nan mace ba ta taɓa shugabanci ba. Tun da aka ba ba ta taɓa yi ba. Ko mataimakin shugaban ƙasa ba ta taɓa yi ba. Ko mataimaki ba ta taɓa yi ba. Kai, hatta ƙasashen kafiran ba sa yarda mace ta shugabanci, sai ya zama musu dole. Hillary Clinton ba ta ci ba, da ƙarfi suka murɗe. Ai sun san illan mace, sun san illan mace, su sun sani. Amma dan renin wayo, dan makirci na Yahudawa, kuma suna son ƙasashen da ba su taso ba su shugabantar da mace, su samu hanyar juya su ta wannan mata ɗin, tunda sun ga mace tana da sauƙin kai, za a iya juya ta da ra'ayi. Shin kai, a musulunci me yasa aka yadda musulmi a wani kirista ne ko bai yahudiya? Me yasa ne? Zai iya juya ta, tunda azzauju sayyid, wa alfa ya sayyidaha ladal bab, wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Kaga azzauju sayyid, miji shugaba ne a gida, saboda zai iya juya ta. Aka yarda musulmi zai iya auren ba yahudiya, zai iya auren kirista, amma ba a yarda aka ba kuma musulma ta auri kirista ko ta auri. Me yasa ita kuma ba a yarda ba? Saboda ita ba zai iya juya ta har 'ya'yanta. To zai kai mu Lagos, ka ji shi ko? Har 'ya'yanta zai kai mu Lagos. To ba can dan je ba, na tsaya a Adam Bauchi. Kai, ko ba ku gane ba ne? Ashe musulunci ya san abin da yake yi da ya hana mace ta shugabanci. Duk annabawan Allah da aka aiko ba taɓa aiko mace ba. Me yasa? To idan shugabancin mace abin kirki ne, ai ba shugabancin da ya kai annabta. Me yasa ba ta aiko mace ba? Tun farkon musulunci, tun daga Annabi Adam har yau ba taɓa aiko ba mace ta zama annabiya, babu. Ko manzo ba ta. Me yasa? Duk majalisar da aka yi ta manzon Allah, ta Abubakar, ta Umar, ta Usman, ta Ali, ba su ne kula ba Rashidin ba, ba ta samu mace ɗaya ta tashi gaba ma, ɗaya ta shiga ma ta zauna, ba taɓa bari ba. To da wa kake koyi, malam? Da demokuraɗiyya ko da annabi? Kuma tambayan da aka maka, an maka akan maganan shari'a ne ko a demokuraɗiyya aka maka tambaya? Amma wani mujrim ya ce wai bai da laifi, wai ba kuskure.
Ka zo kana hukunci da demokuraɗiyya ko ka bar littafin Allah, ka bar sunnan manzon Allah, ka je kana ba da fatawa demokuraɗiyya. Ai bai dace ba ma amma a kai malamin addini a maka tambaya har ka kawo baka ce a demokuraɗiyya a siyasa wai ya halatta mace ta fito, ya halatta namiji ya fito. Shin kai kana magana kan demokuraɗiyya ne ko kan magana shari'a musulunci? Kan me kake magana? Kuma shi mai tambaya akan me ya maka tambaya? Akan shari'a musulunci zaka bai hukunci da Qur'ani da hadisi da shari'a? Ya maka tambaya ne ka bashi amsa da su ko ka bashi amsa da demokuraɗiyya? Amma ya ce a bai kuskure ba. Eh, bai yi ba saboda yana ta'assubanci da shi, saboda malaminsa ne. To mu ba wani malamin da mu daga masa kara. Malamin na kama ni a shekaru na girme shi. Yawa, na girme shi. Yawa, kuma bai karantar da ni ba. Yawa, balle in daga masa kafa don shi malami na ne. Kai ne malaminka kuma kai ne ubanka, ya haife ka, amma ni bai haife ni ba, ni ya girme shi ma. To ne me kuma da ka zo dan an mayar masa da raddi har ka zo kana magana? Ai da kamata yi ma kai da kamata ma ka sa baki ba. A karan ne a magabata, idan malamai shekarunsu ɗaya, tafiyansu ɗaya, to in wani ya yi raddi ma wani ko sun ɓaci juna, to wani baya shigowa, kuma maganan wani ba ta zama hujja kan wani. Haka suka ɗauka can suke tafiya. To kai mai shigo da kai ɗan tsuntsu kirinkin ko kirinki saboda an taɓa malamin ka ko shi ne mana, amma ba kai ka sha baki ka shiru bai shafe ka ba. Ka bar shi, shi ƙarini na ne ya mayar min da raddi. To kai me shafe ka? Wai me shafe ka? Kuma da ka shigo kana kare shi, wato ni ba malamin ka ba ne ko? Yau da ni malamin ka ne, yau da ni dan kungiyan ka ne, sai ka fito ka kare ni ko? Oh, yanzu kenan idan muna magana da yan ɗariƙo ne ko da yan bida shine aka ce bari ka yi magana kaina ko ka kare ni ko? Amma yanzu tunda an shigo gida ne, hannu ya san na gida, dan ƙungiya na, malami na, dan garinmu, haka na mana dan garinmu, shine na ce maka ai ta'assubanci. Allah sauwaka. To idan Allah ina ana haka gaya mai da kan malamai dai dai aku wanda in wani abu ya faru, ko ku ja baki ku shiru, ko kuma in kuna da inda za a sasanta a haɗu a tattauna, abu da ya kamata ku yi kenan. Amma ka zo ka kama faifai ka ce kuma shine da gaskiya kawai, ba bisa dalili ba, bayanai na surutu na hayaniya wanda ba ilimi a ciki, molanka. To irin wannan surutun kowa ma zai iya shi, kowa zai iya wannan surutun, ba ilimi ba ne. Kallon wawa ma ake maka. Ka dubi comment ɗin mutane mana. Allah ya sauwaka. Mu je kan 'yan siyasa. Ban fa manta ba. Dan akan su ne. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Al'umma nan amana ne gare ku. Al'umma amana ce. Alkawari Hausawa suka ce kaya ne. Innal ahada kana mas'ula. Yana cin alamar munafiki guda uku, idan ya alkawari yana sabawa. To 'yan siyasa ana yawan zargin ku da saba alkawari. Me yasa? Har wani bawan Allah ma ya ce rukunan siyasa biyar ne: ƙarya, munafurci, yaudara, cin amana, saba alkawari. To me yasa ake zargin ku da waɗannan abubuwa a matsayin ku na musulmi? Cin amana, ƙarya, yaudara, ha'inci, saba alkawari, me yasa? Akan ku ba ku jin wa'azi ne? Ku ba ce muku Allah ya ce, annabi ya ce, ku bar kaza, ku bar kaza, ayyuhan nasu ne ko mutanen gari su ne? Ku gande kuna siyasan kun yadda komai ku yi. Wani lokaci ma kuna faɗa ma da mai ce muku Allah ya ce, annabi ya ce. To ku sani wannan shugabanci da kuke nema da kuɗinku, wallahi za ku yi nadama ran tashin kiyama. Za ku yi nadama. Magabatanmu sun kasance ana kiransu shugabanci masu na gudu saboda tsoron haɗuwansu da Allah. Daga cikinsu akwai Imamu Malik. Kwaman alƙalanci aka bashi, ya ce a'a, baya son ya je wurin Allah wani yana neman haƙƙinsa a kansa, ko ya ɗaure shi a ƙarya, ko ya sa an buge shi a ƙarya, ko ya sa an kashe wani a ƙarya, ce ba bisa adalci, ce a'a, a bashi da nauyin kansa da iyalansa ya ishe shi. Kai, Imam Malik ce ni na nemi ilimi ne ba don ku ba. Ya ce na nemi ilimi ne don kaina, don iyalaina. In kaga kun samu wani abu a ciki, kawai rabo ne ya sa kuka kaddara, ba don ku na nema ba. Kaga kenan magabatanmu kullun kansu suke ƙoƙarin Su sama masa mafita da shiriya. To me kake ce shugabanci irin na yanzu da yake cike da zalunci, yake cike da sata, yake cike da sama da faɗi, amma kaga mutum ya dage, ya dage, ya dage ta kowane hanya wai sai ya zarce? To kayan da ka ɗauka shekara 4 bai ishe ka ba? Wala shugabanci ko na rana ɗaya ka yi aka ce da maka hisabi, wala da wuya ka tsira. Na rana ɗaya tak, balle na kwana 2, balle na sati, balle na wata, balle na shekara, balle na shekara 4. Shugabanci ina, ina. Kowane shugaba fa dai zo a ɗaure, gyam a ɗaure, ko adalcinsa ya sunce shi, ko zaluncinsa ya kai shi wuta. Shugaba. Amma duk wanda bai zo maka darasi ba, har ma za ka so ma ta hanyar neman shugabancin a zo da jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A zo da jini, a zo da jini. Wani ɗan uwanka ɗan siyasa in zai je kamfe, sai ku tura 'yan iska su je su tada hargitsi, su yi sharan fage. In an taba su ko an taba su, ku hau social media ku ce makashi. Wannan wayan makirci ne, wannan wayan makirci ne. Musulmi yana haka? Wani mahaukacin ɗan siyasa ne zai je gari neman ƙuri'a kuma ya harbi, kuma ya kashe mutanen garin? Wani mahaukaci ne? Ai daga jin magana, in mai faɗan magana wawa dabba ne, kai mai sauraro ba wawa ba ne. In zo neman ƙuri'anku, in kashe muku ɗa, in yi harbi, to in na kashe kowa dai zaɓe ni? Kaga shi ya saba mu hankali. To amma makirci ne na siyasa, sai a tura 'yan iska, 'yan wiwi, sai su je su buɗe wuta da bindigan toka. In aka rama kuma ce an je an yi kisa. Wani marar tsoron Allah ma ce wai suna wurin aikinsu aka dinga bin su wai gida gida. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi. Haba yaya, haba yaya, haba yaya. Gemu yayi fari kuma ana ƙarya. Yaya, haba yaya, haba yaya, haba yaya, yaya babba. Abi mutum wurin aikinsa, in bar wurin da a bar wurin da aka tara ana kamfe, kuma a bi gida gida, kuma suna ake sa su jefa ƙuri'a. Haba, haba, haba jama'a, ku ji tsoron Allah mana. Mumini ho baya ƙarya, mumini baya yarfe, mumini baya sharri. Anya mutum yana wurin sana'arsa, kamar yanzu mu ne nan, ba ina masallaci ina huɗuba ba. Sai aka ce wai ni yanzu na tashi na je filin tashan Babiyo, ko na je wani gida, ko na je wani anguwa, na je na harbi wani. Yanzu Allah, idan nan da nake da kuka zo don ibada, don ku yi sallah, don ku yi komai, idan ni na harbe ku, gobe za ku dawo? Za ku dawo? To saboda ni mahaukaci ne ko? Sai yanzu ina neman ƙuri'anku, sai yanzu in buɗe muku wuta. Allah ka raba, Allah ka samu zama dattawa, ba tsofaffi ba. Ka san akwai bambanci tsakanin tsoho da dattijo. Tsoho yakan iya yin ƙarya, amma in yaro ne ko in yaro ne da dattako, wallahi ba zai ƙarya ba. Shi yasa kuma nake muku gargaɗi, idan aka ce muku wani abu ya faru, ana studying ɗin abun from A to Z, ka tsaya ka karance shi, ka auna da common sense ɗinka, hankali, ka ga me hankali zai karɓa, me hankali ba zai karɓa ba, me hankali zai kama, me hankali ba zai kama ba. Akwai abin da hankali ba zai kama ba. Me neman abu kuma wajen wanda zai nema kuma je kama shi da faɗa. Shi yanzu kana neman mace da aure, in ka je marinta kake yi? Zaginta kake yi? Dukanta kake yi? Kana so wata jefa maka ƙuri'an soyayya ne? Ko ba ƙuri'an soyayya kake so ta jefa maka ba? Har iyayenta su gamsu cewa eh, kana son ta tsakani da Allah. A da na je na yanke ta da mari. Inda wani itace ma na shirge ta. Duk soyayya ne. Da Allah, wani mahaukaci zai karɓi wannan, ba ma mai hankali ba. Na ga kuskuren yaya wallahi.
Dan ni na ga bidiyo ɗin. Kuma inda aka je ɗin garin waye? Kaga akwai sa ran ga hankalinka zai iya baka cewa, to ai shi yanzu abun kunya ne a gare shi a ce ma'aifansa, garinsa, a zo a tafi lafiya. Ya nuna kenan ashe garinsa ma ba sa son sa. Da haka ku yi hargitsi, ku yi hayaniya, walgau fihi la'allakum taglibun. Shine ba walgau fi. Lokacin manzo Allah yana karatun Qur'ani a Makka, sai a tura 'yan iska a ce ku yi hayaniya, kar ku bari ya gama lafiya. An ku bari ya gama lafiya, bai fa ci nasara kenan. 'Yan iska kawai sai su kama ihu. Abin da bai faru kenan, abin da ya faru kenan. Kada ka ƙarya ba ta mumini. Wallahi 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Mulki na Allah ne. In bai baka ba, wallahi duk makircinka, duk kurɗa-kurɗanka, duk shige da ficenka, wallahi ba za ka yi ba. Amma in Allah ya baka, duk makirci, duk ƙiyayya, sai ka yi, sai ka yi. To me abun faɗa ciki? Me abun tashin hankali? Me na tara makamai a ɓoye? Me amfanin wannan? Yanzu mu ba za mu ji kunya ba a ce mu zuga yaranmu, 'ya'yanmu su tada hankali, su kashe kansu, mu a lokacin da 'ya'yanmu suna ƙasashen waje suna karatu? Wannan wani cin amana ce. Ɗanka ba zai je inda ake wannan soke-soken ba. Yana cikin mota mai AC da jami'an tsaro suna kewaye da shi, da wurin kwanciyarsa da inda zai zaga. Amma 'yan ayyuhan nasu a ba su wiwi, a ba su ƙwaya, a ba su kokara, a ba su sanda, a ce ku tada hankali, ku yi hayaniya. Wallahi wannan cin amana ce. Wallahi cin amana ne. Wallahi cin amana ne. Da haka yara, ku ji tsoron Allah. Kar ku yadda wani amfani da ku, wani ɗan siyasa, wajen tada hankali. Kar ku yadda. In zai ka ce kawo mana ɗanka ya wuce gaba, ya zama kwamanda, a fara burma masa wuka kafin a burma mana. Ai haka ne mana. Da ma ku sai ku bari. Don Allah matasa, muna kiran ku, don Allah, don Allah, a yi zaɓe lafiya. Kar ku bari wani ya yi amfani da ku wajen tashin hankali. Kar ku yadda. Muna son ku, muna ƙaunan ku. Kar ku yadda da wannan. An gane wannan? Me muka ce za mu tattauna? Mu tattauna sai me? Sai ɗaya biyu tambaya, ɗaya biyu. Bismillah. Alaikum salam.
Malam, Allah ya saka da A bisa maganan da kai na ƙarshe.
Amin. Eh, magana ne ta ƙarshe.
Ni ke so na daɗa jan hankalin mutane. Ko kuma akwai majiya mai ƙarfi da ya fito ya kasance cewa wai akwai wani ɗan takara a nan Bauchi da ya ɗebo 'yan sara suka har da waɗansu ma daga cikin prison akan ranar zaɓe inda suke tsammanin ba
Ba za su ci nasara ba, su tada hankali.
Za su tada hankali a wajen.
Kun ji abin da bawan Allah nake faɗa? Ya ce da cikin 'yan takararmu wani ya gayyato 'yan sara suka, wasu a cikin prison suke, sun daɗe a cikin kurkuku saboda laifi ya kai su. To an fito da su wai don ran zaɓe su tada hankali inda suka ba za su ci nasara ba.
A wuraren mazaɓin.
A wuraren da ba za su ci nasara ba, na gane. To masu wannan, Allah ya mayar musu da makircinsu. Allah ya isar mana da sharrinsu. Duk ɗan siyasar zai sa a tada hankali don ya ɓata ƙuri'ar wani, Allah ya mana maganinsa. Ai na shugaban ƙasa da ana ganin kamar ƙasar da ta hargitse, ba ga a cikin sauƙi aka gama ba. To wannan ma Allah sa gama cikin sauƙi. Komai a hannun Allah ne. Ya Allah, duk wanda zai wata dabara ta magudi ko ta wani abu ko ta da hankali, Allah toshe masa kwakwalwarsa. Na biyu.
Na biyu kuma malam, a daɗa jan hankalin jami'an
A ja hankalin INEC, INEC.
Saboda shi ɗin ma akwai wani ɗan takarar da ake maganan cewa Allah ya sa ya ci jiha, a local government kamar bakwai ko takwas.
Akwai wani ɗan takarar da ke maganar cewa In ya ci local government kamar bakwai ko takwas,
zai sa a sanar cewa shi ya ci.
Zai sa kawai a sanar sai ya ci. To amma wa a dakata, kun ji abin da ke faɗa? Wai akwai ɗan takarar da yake cewa wai in ya ci kamar local government bakwai ko takwas zai sa a sanar cewa ya ci. Wa mai sanarwan?
INEC.
INEC. Wa kenan? Shi returning officer? A ina dai sanar? Dai hau sama ya sanar ko akan a cikin Bauchi dai sanar?
In ya tabbata gaskiya. Saboda haka idan
Wannan magana da Allah ka batta. Da Allah ka batta. Ya sanar daga local government bakwai kawai.
A'a, misali ne.
Malam, ci gaba. Kenan ya zanto wato returning officer kenan yana masa aiki kenan. Don haka ne to kar a jefa kuɗa mana kawai a ce ya ci kawai mana. Ba shi kenan bane a ce automatically ya ci. Malam, ci gaba. Shawari ga al'umma.
Akwai wani shirin da sukan yi.
Akwai wani shirin da sukan yi.
Wasu zo su bi gefen akwati su tada faɗa.
Hankalin mutane sai ya koma.
Sai hankalin mutane koma kansu.
Sai a ɗauki wani kuma da bai ɗauki.
Sai wani sun gwata akwatin. To amma na ce dakata. Misali idan waɗansu sun tada faɗa can, hankali a kansu. Amma duk sauran waɗanda suke gurin, na ce kai ka zama ejen, ni na zama ejen, ka kasa ka tsare. Mu sai mu bashi ɗauki akwatin ya tafi da shi. Ya ɗauki akwatin ya tafi da shi. To wannan in yayi haka ni ba zan zarge shi ba, waɗanda suke gurin su ne da laifi. Ci gaba.
Malam, wancan sati ka yi magana akan matan da take neman takara a
Matar take neman takara a Adamawa.
Adamawa.
Eh.
Maganar ka sai zama gaskiya.
Magana ta ta zama gaskiya kamar ta yaya?
Akwai wani shiri da ake a Albarka
Akwai wani shiri da ake Albarka Rediyo.
A Gatarin Gwari.
A Gatarin Gwari.
Masu analysis.
Masu analysis, masu bayani.
Eh, analysis ɗaya suka yi da kai.
Analysis suka yi ɗaya, in ta ci.
Akwai ƙasashen waje da za su zo su ba ta gudunmuwa.
Wannan haka ne. Wallahi haka ne. In dai matan ta Adamawa ta ci, wallahi kun dinga ganin ƙungiyoyi na wadda ba musulmi ba, Amerika, Ingila, ina, da su zuwa suna ba ta gudumawa don sauran mata ma su fito su yi yawa a ba su gudumawa. Kai, kun san yanzu ƙungiyoyin mata a ƙasar nan, a arewa na mata sun fi yawa na maza, wanda kuma suna samun taimako da ƙasashen waje don su bijire ma shari'a. Wallahi tallahi suna nan da yawa. Ƙungiyoyin mata ga suna ana ta yin su. Kuma duk mata ta shiga wannan ƙungiyan, to ba ita ba zaman aure. Maganan wa qarna fi buyutikunna bai taso ba, mata ku zauna gida bai taso ba. Gobe suna Gombe, jibi suna Azare, gata suna Abuja, tafiye-tafiye har ƙasashen waje. Beijing, abin da aka yi Beijing Conference, ba ku da taron mata da aka a China, shekara wajen nawa kenan aka yi. To har yanzu hujja ake yi da wannan cewa duk abin da aka tattauna a wannan taron ya zama doka, in ba ku sani ba. Sai a ce ai a taro da aka yi na mata a Beijing a China, an yadda akan abu kaza. Mace tana da damar ta zo da jini ciki ko ba da yardar mijinta ba. Mace tana da dama ta yi aboki da wani namiji ko ba da yardar mijinta ba. Ai shi ma yana abokantaka da wani, ita ma ta abokantaka da wani, ai adalci ne. Tana da abokinta. Rashin adalci ne kai kai aboki, ita ka hana ta. Rashin abu adalci ne ita ta zauna a gida, kai ka tafi yawo, babu wannan. Rashin adalci ne a ɗauki rabon gado kai namiji biyu a baka, ita a bata ɗaya. Rashin adalci ne a gurinsu, yawwa, a gurinsu. Kaga duk wannan maganganu ne na faɗa da menene musulunci. Saboda mu yi hatara, wallahi sai bayan ranmu ɓarnan wannan mata in an zaɓe ta zai tabbata. Sai sa nake kullum ne fa sai na yi addu'a ce Allah kar ka bata. In kuma ka bata, ya Allah ka jarrabe ta. Ka jarrabe ta. Yawwa. A guji.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah shi gafarta malam, shekaran jiya nake jin gwamnan Yola a yana
Gwamnan Adamawa dai, yana cewa
akan akwai kungiyoyi da suke bada tallafi.
Akwai ƙungiyoyi suke bada tallafi.
Akan ita matan.
Akan ita matan.
Din foreigners ne.
Foreigners ne, daga waje ne suke kawo mata. Su ba yanzu idan fa ta ci, gwarzon su fa ya ci ne. An kada musulunci ne fa, an kada shari'a ne fa. Manzo Allah ya ce ka ta yi, ta yi. Ko ba gane ba? Kai, bari mu ba ku misali. A Sokoto, lokacin da wata mata suka yi lalata da wani aka yanke mata hukuncin kisa, kun san ta, wace ce ita? Amina. Aka ce an yanke mata hukuncin kisa tunda ita ta yi confessing, ta yi kirari. Shi ko bai yadda ya yi ba. Kuma dama shari'a musulunci in baka yadda ka yi ba, shikenan. Dan ikirari yana tsayawa ga kan mai shi ne. Ko da ku biyu za ku taru ku yi sata, cil da ci kun yi sata ku biyu, sai ɗayan ya ce ya yi, ɗayan ya ce bai yi ba, kuma babu shaidun da zai tabbatar, ba za masa hukunci ba. To tunda wannan ita ta yi zina da kanta ma, ai ta je wajen alƙalin ne, ta ce ta yi zina don a hukunta wancan a kirawo shi. Sai aka ce, to ai shari'a musulunci mutum ya ce ya yi zina, ya taɓa yin aure, a jefe shi. Ya kai yanke hukuncin jefarwa. Duk kafiran duniya sai da suka yi ca a kayi. Ƙarshen ta ba a zartar ba, aka ɗauke ta aka kai ta Germany. Yara matasa na Germany da 'yan ƙwallo suka dinga yin riga jisin da hotonta, ana ce ga wadda ta yi banga-banga ta hana shari'a yi aiki kuma ta tsira. Wallahi abin da ya faru kenan. Ga wadda sai ta waye ma shari'a, dama zalunci ne aka suke kiran shari'a musulunci wai zalunci ne. Me su za su iya yin allura a Amerika, allura na poison a kashe mutum, amma an sare kansa a Saudi Arabia su ce a an shiga hakkinsa. Su a saka a wheelchair a maka allura mai guba har numfashinka ya ɗauke ka mutu, wani abu ba rashin adalci ba ne. Sai idan mutum ya saba ma shari'a an sare kansa a Saudi Arabia ce a wannan ba human right. Allah sawwaka, Allah ka tsare mu. Wallahi mu muna magana ne kan musulunci, kan shari'a musulunci, shi ita muke magana, ita muke karewa. Na'am, wani can baya. To, Malam Sagiru, a gurguje. Mutum yanke shawaran wa zai zaɓa. Idan mutane biyu suna neman wani abu, wanda sharrinsa ya bayyana gare ka, shi ya kamata ka nisanta. A kansa ne ma shari'a da ta kama ka, ya zama hujja, sharrinsa ya bayyana. Amma wanda sharrinsa bai bayyana ba, kana da hanzari wurin Allah, don baka san gaibu ba. Muna amfani da wancan lokacin da suka fito su biyu, suka fito da MA. Me yasa ba mu zaɓi MA ba? Sharrinsa ya bayyana mana, ya bayyana. Shi kuma ba nasa bai bayyana ba, sai muka kyautata zato muka zaɓe shi. To haka za mu yi ta yi ila yawmul qiyama, har zuwa mutuwa. Yanzu ma in muka kawo wani, sharrinsa bai bayyana mana ba, sai alherinsa, sai muka zaɓe shi. Da muka zaɓe, daga baya kuma sai sharrinsa ya bayyana. To in wani ya fito, sai mu bar wannan, mu sake ma wani wanda ya fito kyakkyawan zato. Da haka har a zo zuwa nagari, har a samu nagari. Ai gwagwarmaya ba ta karewa, ko ba gane ba ne? Amma wasu jahilai cewa, to ai wannan gwamna ya zo ba a daidaita da shi ba, wannan ya zo ba a daidaita da shi ba, wannan ya zo ba a daidaita da shi ba. To har yaushe ne ne? Eh, har mutuwa ne. Har mutuwa ne. Ba wanda da zai rashin gaskiya mu goyi bayansa mu. Shehu Dan Fodiyo sai da ya zamani da sarakuna 10, a wata aka ce takwas, ba sarkin da suka daidaita da shi. Duk wanda ya zo ya zalunci, Shehu Dan Fodiyo kan juya masa baya haka, ya kuma yaƙe shi. To haka ake son mumini yake. Duk wanda ya zo ya yi ba daidai ba, ka rabu da shi. Gaskiya ta haɗa ku da mutum, gaskiya ta raba ka da mutum. Haka manzon Allah ya faɗa. Ko ba ku gane ba ne? Ku haɗu akan gaskiya, ku rabu akan menene? Gaskiya. Yawwa, wannan shine gwagwarmaya ne, ba ta karewa. To wannan ma ya tabbatar da adalcinmu ne, ya tabbatar da adalcinmu. Mu ba kamar malaman ƙungiya ba ne, ba kamar malaman dariƙa ba ne. Uwarsu ba ta mutuwa, ubansu baya mutuwa. Duk matan baba baba ce, duk mijin baba baba ne. Duk gwamnatin da ta zo sai sun tafi da ita. Duk cutanku da ake yi, wala ba sa iya magana. Duk cutanku da ake, saboda me? In an dan gina musu masallaci, to na masallacin da aka gina musu ya rufe bakin su. In an ba su makaranta na university, inda su university, to na dan abin da aka ba su ya rufe bakin su. Da zo ba su yi tebo ma, su yi tebo ma, ko ba gaskiya ba ne? To amma mu da ke muna da adalci, wallahi wallahi baka da abin da zaka ba mu ka yi rashin gaskiya ka rufe bakin mu, baka da shi. Wallahi baka da shi. Mu ba mu da farashi, balle ka taya. Ka san masu farashi suna yin ƙungiya. Kowa ya taya za su sallama, ko ba su sallama? A yanzu ba sun sallama. Shiru, malam ya ci shiruwa, shiru. Kuma yanzu da wannan Air Marshal zai ci, wala za su ɗafe ɗayan, za su ɗafe, za su ɗafe. To ba ɗafe yanzu. Za mu gaya wa Air Marshal ɗin Allah ya baka, ba ɗafe. Mutum ba zai zo ya yaƙe ka ba bayan ka ci, ko munafiki ya zo ce shine masoyinka. Kyale munafiki. In gaskiya ne yanzu ya fito a yaƙin da shi. Ko ba gane ba ne? Wallahi ɗafe zalunci ne, ɗale zalunci. Wanda ya zo ya maka wahala, kai watsi da shi. Haka wannan iska lokacin ma ya ma yaƙe ka, ka zo ka rungume shi, kai azzalumi ne, kai azzalumi ne. Yawa, ba ɗale. In kana so na, lokacin da na shiga fitina nake yaƙi, zo taimaka mini. Amma lokacin da na ci nasara, lagwada ta zo, romo ya zo, munafiki lokacin da aka ce mu kai masoyina ne, lokacin kai masoyina? To babu wannan, ba ɗale. Sha Allah ba ɗale.
Malam, shi ne hukumar zaɓe ta yi adalci.
Hukumar zaɓe ta yi adalci.
Abin da suka ce a ba su.
Abin da suka ce a ba su, Allah maka albarka. Hukumar zaɓe, kin ji? Wake adalci. Wanda ya ci ku bashi. In Kaura ya ci a bashi. In Marshal ya ci a bashi. Dan aika ba a maganansa. Yawa, 'yan takara biyu ne. Wanda shine gaskiyar magana. Wanda ya je ba ma dan takara ya asaran ƙuri'arsa. Kai asaran ƙuri'arka.
Assalamu alaikum.
A gurguje.
Malam, tambaya na akan sabon gwamna ne.
Sabon gwamna, waye sabon gwamna? Har ka bashi ne? Ka ce insha Allahu, insha Allahu. Nahnu bainal khawfi war raja. Yawa, haka mumini yake.
In Allah ya bashi.
In Allah ya bashi.
Ya yi adalci.
Yayi adalci.
Kuma ya zama mai halacci.
Ya zama mai halacci.
Kasan Allah da aka ƙwace mana masallacin Idi.
A.
Ya mana adalci.
Insha Allah an gama da wannan. Allah ya ba mu. Allah ya ba mu. Haba.
Ai ba yadda za a yi mumini inda ake wasa, wasa fa wata 11, sai a wata ɗaya a shekara a zo a ɗan ibada na awa 1 a watsa idi. Wai ya hana wannan, ya je ya ɗauko wasu ministry ba ma na jiha ba, civil defense, national population, ya ba su su yi gine-gine, ya hana Allah. Wala ko kan wannan sai Allah ya jarrabe shi, ko yanzu ko gaba. Ai ni daga jin ya karce ya faɗa jarrabawa wannan mutumi, ko ya sani ko bai sani ba, wallahi yana cikin jarrabawa. Ku duba Baffa Abdulmalik, tsohon gwamna, mataimakin gwamnan Mu'azu. Ina ba ku reference da shi. Lokacin da a zamanin Mu'azu za mu fara sallar Idi a wurin, manyan mutane daga nan Bauchi, ai yana ji na bai mutu ba, suka je har wurin su Abuja, suna ƙoƙarin a hana mu. Tambayan da ya musu ya ce, shin ba wasa ake yi ba ne? Suka ce wasa ake. Mu bar 'yan wasa mu hana masu sallah awa ɗaya a shekara? Har aka ce masa wai akwai wani babba a garin nan aka ba mu, wai zai mutu, ya ce mutu. Kuma ya mutu. Ya mutu. Ta ya za a matsayinka na musulmi, yau in na mutu, ‘ya'yana su ci gadon gurin? Ku za ku ci gadon gurin? Shi ma ‘yan uwansa ma wurinsu ne za su yi ibada a wurin. To me kake jin ƙyashin baka bayar ba? Har ma ka ce sai ka yi shawara. Oh, na civil defense su kan babu shawara ko? National Population da aka bar har sun gama gini, su ba shawara ko? Mu ne da shawara. To kun ga ƙuri'an da yake cikin masallacin nan? Billahi lazi ko ɗaya ba za ka samu ba. Kuma za mu rama. Ko ɗaya. Da iyalanku, ko ɗaya kar ku bashi. Da ma duk wanda yake ji na, yake sauraro na, kar ku bashi. Ku taya Allah kishi. Ku taya Allah kishi. Yawwa. Kuma ko ya ƙwace gurin, wallahi Allah zai sama mana wani guri. Ya sa ni ban, ai an tsokane mu ne, ko ba tsokan da aka yi mana ba? An sa mu rubuta application, aka hana mu, namu nan kuma is a public interest. Abu ne na bukatan al'umma. Ko ba al'umma ne ku ba? Akan fifita bukatan al'umma kan komai. Haka ne? To aka hana mu, sai aka zo aka biya wa civil defense. Civil defense public interest ne, organization ne. National population organization ne, is a government organization ma. Amma aka ba su, mu aka hana mu. Don Allah ka gaya mu, a matsayin mu na 'yan jiha, an mana adalci? Duk ƙin da kake mana, da ka san ba a mana adalci ba. Da ka san ba a mana adalci ba. To yanzu aka kore mu a wurin, an mana adalci? Yau ko mu cikin masallacin nan kawai a ce mu muke sallah, balle mutum sama da miliyan 1 suke sallah a wannan guri. Duk garin har ƙauyuka suna zuwa ran Idi. Kace ka kore su, Allah ya barka? Wallahi Allah ba zai barka ba, na yi rantsuwa, wallahi Allah ba zai barka ba, sai ya jarrabe ka, ya ma jarrabe ka ma. Kana ma cikin jarrabawa. Ai wannan ma jarrabawa ba ta zo ba. Ni na hango ta tana can, ba wannan ne jarraba, tana hangowa. Kai, kai, kai. Ni ina da hange, na hango jarraba, ba wannan bace wallahi. Wannan karama ce, wannan hayaniyar zaɓar. Ko ya ci ba ita bace. Tana zuwa car babban jarrabawa. Wala duk wanda ya taɓa Allah, sai Allah ya taɓa shi. Ibada, sallah, da duk komai a shekara awa ɗaya mun watse. Kuma idan muna sallah wurin, manufan da ta sa aka kafa gurin yana na mace an yi dan wasa ne. Za mu hana su yi ƙwallo a wurin ne? To amma yanzu za su shiga cikin wannan ginin national population su je su yi ƙwallo? Na civil za su je su yi? Kaga an ɗaga abu ma daga manufan da abun da aka kafa shi. Mu da za mu yi sallah a wurin, muna sallar su, suna ƙwallon su, aka hana mu don saboda jin haushin mu. Saboda jin haushin mu. Amma aka ɗauki babban makaranta ta tsangaya ta kowa da kowa aka bai ma ra'asul jarima. Aka sa ɗansa kuma ya gyara da kuɗin gwamnati. Ba mu ce komai ba. Ba mu ce komai ba. Ga ta can. Kuma Jonathan ya yi ta. Tsangayu ne. Shi ya ɗauka ya ba su, shi wannan ɗin, shi ya ɗauka ya ba su. Ba ma haƙƙinsa ba ne. Amma saboda jihansa ne ya ɗauka ba. Mu ba mu ce komai ba. Ba mu yi musu hasada ba su ƙyashi ba. Amma mu ga namu nan, har na Jordan suna wai gargaɗi, wai in aka ba mu za su fito ce ba su yadda ba. To Allah ya nuna mana ranar da za a ba mu ku ce ba ku yadda ba. Allah ka nuna mana wannan ranar da za a ba mu ku ce ba ku yadda ba. Bismillah.
Ya malam, ina son ba da piece of advice wa wato agent da masu
Agent da masu, Don Allah.
Da Allah. Ka san wannan gobe rana ne wato na yaki ne.
Na yaƙi, wani irin yaƙi? Yaƙi da ƙuri'a.
Na'am. Wato na kuma Wato ƙwace 'yanci.
Ƙwace 'yanci, na ƙwatan 'yanci, na gane ai.
Da kuma wato Jajircewa.
jajircewa.
Saboda da Allah a bar yin kallace-kallace irin na Facebook ko wasu ɗan.
Eh, gaskiya ne. Wai kai agent ka je kana wani kalle-kallacen Facebook su mai a kalli gabanka. Kalli gabanka. Yawa. Ba kuma tashi ka je ka ci abinci. Ka bari a kawo maka abinci a gurin. Kar ba kai nesa da akwati ba. Kar kai nesa da akwati. Wallahi wasu abin ba, wasu ma'aikatan INEC ba su tsoron Allah. Duk wani tsiyan da aka samu su suke. Kai, na gaya muku ba wanda ya sai maguɗi ba da haɗin ma'aikacin INEC ba. Kowane iri ne. Da haka nan don Allah a kasa, a tsare, a raka. Rana ɗaya ne kawai. Yaƙi ne na rana ɗaya. Ka kare 'yancinka na shekara 4. Yawa, wadda Allah ya bashi kuma a bashi. Mu ba ma baƙin ciki, ba ma hasada. Wadda Allah ya bashi ya ci, wallahi a bashi, sai mu ɗauka an jarrabe mu ne. Na Tinubu da aka ce ya ci, mun yi mummunan magana? Mun yi tashin hankali? Mu muka ce mun bai mu Allah zaɓi, to ya zaɓa. Kai, kun san wani abu? Ni a tunanina, da Atiku ya ci, da yanzu ana tashin hankali a ƙasar nan. Kun san dalili? Ba Atiku ne zai tayar ba, ba mutanensa ba ne. Su waɗancan ɗin 'yan kudu, waɗansu za su tada hankali. Da magana a sauke kaya a airport, a port na Lagos ko a sauke, da babu ita yanzu. Saboda mun san yanayin su ai. Amma mu arewa muna da haƙuri, muna da tolerance. Hatta Adamawa kaji sun yi wani abin da Atiku ya fito, ba su ce komai ba. Amma da Lagos ta kama da wuta. Wallahi da ta kama da wuta. Hakan nan, mu roƙi Allah tabbatar mana da alheri. In muka nemi wani abu mu samu ba, mu ɗauka shine alherin. In muka samu ko mu ɗauka shine alherin. Me a ciki? Mun so muke a mana adalci. Wanda ya ci a bashi, ba ƙari ba rage. Ko ba haka ba ne? Wannan gwamnati mun taɓa ci a mata tawaye? Mun taɓa ci ko a je zanga-zanga? Alal ra'as wal aini. Mu dai zalunci ne ba mu yarda da shi ba. Da kuma rashin cika alƙawari. Iyakanmu mu faɗa. Yawwa. Na'am. Batun malamai.
Ya kamata ba sa sake ɗaga kafa. Kowane malami ko na ikirarin shi ɗan sunna ne.
Eh.
Ya zo ya riƙa kawo ina halatta haram.
Eh.
Ina zuga, ina sa mutane suna yin abun da bai dace ba. Yanzu duk yanzu shugabannin nan ai suna aiki ne da wai fatawoyin malamai.
Eh.
Suke halatta musu abin da suke. Ita wannan matar.
Eh, wannan matar.
An ba ta fatawoyi na malamai.
Wallahi haka ne.
Shi ma wasu wayannan.
Haka ne.
Sun je gindin su.
To ai, Malam Sagiru, ai malamai suna daga cikin shugabanni. Da aka ce idan shugabanni sun lalace, al'umma ta lalace. Ai malamai suna cikin shugabanni, suna cikin ulul amri. Wasu ma suka ce su ne ulul amri min kuɗin. Ko ba su ba ne? To lalacewar malamai yana da alaƙa da lalacewar shugabanni. Ita da kanta matan ta ce manya-manyan malamai ne guda biyu a ƙasar nan suka ba ta fatawan cewa ya halatta. Su biyu ne kuma duk na ɗariƙa ne. Ta ma ni ban yi mamaki ba. Malaman ɗariƙa dama mun san su. Yanzu dubi abin da wani malami a ƙasar nan. Kai, Allah da hikima yake. Mai yiwa hankalinku bai zo ba. Wallahi in kana neman ɗaukaka, ƙarfi da yaji, sai Allah ya toshe ka. In dai kana neman ɗaukaka ba, wallahi sai Allah ya toshe ka, ba za ka ɗaukaka ba. Wani abu ne wanda bai dace a ce shi ya yi ba, sai ya yi shi, wai yana gada a san sunansa, kullum za a ji shi. Wala tun lokacin da ya wannan abu sai aka daina jinsa kuma. Kun san shi? A Kano yake. Ya kai ɗiyarsa take aiki wurin da bai dace ta yi ba, kuma kullum sai ta ambaci sunansa, sai Allah ya rufe shi. Ai yayi wannan don kuma ku ce ya halatta ku riƙa kai 'ya'yanku. Ko ba haka ba ne? 'Ya'yanka ta je tana aiki da maza, aikin jarida, kullum sai ta ambaci sunanka, a ce malamin addini, wato kenan ka yarda wannan abun halal ne, ga malami yayi, kuma sauran al'umma kuma ku kai 'ya'yanku mata su fita gidan aure, sai Allah ya rufe shi. Yanzu baka jin sa. Kullum da aka ji wata fatawa ma shi ake kai masa, Allah ya rufe shi. Ya nemi ya ɗago, sai Allah ya dankwafa da shi, ko ba zai sake tashi ba. Kullum ambaton sanda take bai ƙara masa komai ba. Kullum. Kun san shi in ce? Ko ba ku san shi ba ne? Kun ma manta da shi? To Allah ya ƙara mantar da shi. To ni dai ba za ka ji a bakina ba. In dai kai ɗan Najeriya ne ka sani, ba ka sauraron kafafen da watsa labarai ne? Wani malami ne kuna ake ambatansa? Ya halatta yarsa ta aiki a wurin?
Ko kai yanzu a matsayinka na ba malami ba, aka ce ya kamata 'yarka ta sa gyale, kai ta ma sa hijabi, cikin wa take zaune? In da ta nemo report, wurin wa za ta je? Malaman ɗariƙa dillalan su ne, su ne, Allah su ne. To amma kai a matsayin kana iddi'ai malami, me yasa kuka ce iddi'ai? Ai ina amfani da kalmar fa na san me nake. Me yasa nace iddi'ai? Ka ba da fatawa wacce ba daidai ba, ta saba ma Qur'ani, ta saba hadisi, kuma ta je ta yi muwafaqa da alimun mubtadi, da malamin bid'a. Abin da yake nan kuma mu kai mu daga maka kafa, ai gara mu daga ma waɗancan ma dan mun san halin su, amma kai da ka fake da rigar sunna, wallahi ba za mu daga maka ba, wallahi ba za mu daga maka ba, ba za mu daga maka ba. Amma waɗancan kan mun san matsayin su, mun san stand ɗinsu, mun san position ɗinsu, da mu ya daga musu. Amma kai ba ɗagawa, sai ka dawo fatawa daidai fatawan salaf salihi. Ba za mu yadda ka riƙa mana zigza ba, dan zigza ne sai ya zo ya tsaya tsakiya, ya bugi nan, ya bugi nan, lafuwar dauran, ka rasa inda ya sa gaba. Ko kansu Dr. Yusuf Kardawi ya suka yi bayan ya mutu? Ai mun san me suka yi, mun san me suka Dr. Yusuf Kardawi, bayanan da suke a kansa ya saba bayanai na salafus salih a kansa, akan yadda ake ɗaukan wanda ya mutu a bid'a ko yana kare bid'a. Ai mun sani, mun sani, yawwa, mun sani. Dr. Yusuf Kardawi ba dan Ikhwanul Muslim ba ne ko ba dan su ba ne? Duk kai kun san mace ta fito takara a zaɓe ta, Dr. Yusuf Kardawi shi ya fara fitowa da shi, kuma shi ne shugaban interfaith ɗin 'yan Gabas ta Tsakiya, in ba ku gane ba ne. Waɗannan a wurinsu suka ɗauka suke ta wannan zigzag ɗin. Wallahi shi ne Dr. Yusuf Kardawi, shi ne wanda ya mutu ba daɗewa, shi ne ke ba da wannan fatawan. Yawa, ya halatta shiga sinima, ya halatta lido, hoto ya halatta, jin kiɗa ya halatta, mace ta fito ta yi demokuraɗiyya ya halatta, shan taba ma ya halatta. Ga sunan tashi ba da ku duba da times alhalal wal haram, ku duba ga shi nan. Duk fatoyinsa in ka bi suna dacewa da abin da ake a yammacin duniya, ƙasashen Turai yawancin sa ke, amma kuma da sunan musulunci. Interfaith su ne, interfaith su ne, su ne. Allah sauwaka. Ina ga to can baya kai kaɗai na ƙarshe can, karku ce. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kai ne na ƙarshe insha Allah. To su sa ido akan ballot paper. Wallahi malam, laifin INEC ne. Duk wani magudi da aka yi, yan INEC ne, su ne ma'aikatanta, ko ma'aikatanta ne dindindin ko ma'aikatanta ne ne yan temporary, su ne. Su ne. Inda za su yi aikin su tsakani da Allah, in ka saci akwati ma ai banza ne, in ka je ka shiga da ballot paper ma banza ne. Ba akwai wannan BVAS din ba? Me amfani? Yanzu kuma an ce an gyara ta, ana jin ba za a samu matsalar ma da aka samu, haka suka faɗa. To kaga inda an gyara ta ta aiki tsaf din, je ka saci ballot paper din, ba tana reading ba? Ba akwai result ba? Da karɓi wani result bayan abin da ke cikinta? Ta ba matsalar INEC ne, matsalar INEC ne. Haka malam ya rage mai yanzu su agent, ku riƙa lura da me ake shigarwa. Na farko ka duba tukuna a fara buga mashin, zero ce, tana kan zero. BVAS ɗin ta zama zero. In ka agent dole nuna maka, kuma a ciki za ta nuna maka adadin wanda suka yi voters ɗin a wurin, duk ya nuna maka, kana da haƙƙi ya nuna maka adadin wanda suka yi PVC ɗin. Su ta a tantance, a tantance za ka gani. Bayan an gama a sake nuna maka nawa ne ke kanta. Ku rubuta, kowa ya rubuta. In ma ya je altering, in aka je wajen collation center, ai kowa da fito da nasa. A ce duk naku yayi daidai, shi ya saba ma shi abin nan returning officer din, ai kaga ba dai yi ba. Allah ya sauwaka. Addu'an da nake yi, ya Allah, muna roƙonka da girmanka da rahamanka da jin kanka, Allah ka sa ai wannan zaɓe lafiya. Ya Allah, duk wanda zai wani maguɗi, Allah ka toshe kwakwalwarsa. Allah ka jarrabe shi da wata cutar da ba za ta bar shi ma ya yi maguɗi ba. Allah kar ka sa yaranmu ko wanda cikin mutanenmu ya rasa jininsa, ya rasa ransa saboda wannan zaɓe. Allah, yadda aka yi na shugaban ƙasa lafiya a nan Bauchi, Allah ka sa a fi samun zaman lafiya.
Ya Allah, zace-zacen da ake wa jihar Bauchi cewa za a yi tashin hankali, Allah, komai yana hannunka. Ba mai motsa komai sai da yardanka. Ba mai aikata komai sai da yardanka. La haula wala quwwata illa bika. Babu tsumi, babu dabara sai kai. Allah, kai ne mai ƙarfi. Allah, kai ne mai iko. Allah, kai kake ba da iko. Allah, kai ne mai dabara. Ba mu iya dabara ba. Allah, kar ka bar mu da dabara mu koda da kiftawan idanu. Allah, ka iyar mana. Allah, ka iyar mana. Ya Allah, ka iyar mana. Allah, ka sa a yi wannan zaɓe lafiya. Wanda ya ci a ɗauka a bashi. Allah, ka zaɓa mana shugaba na gari. Allah, ka zaɓa mana shugaba na gari. Ya Allah, wanda zai zo ya cutar da mu ko ya cutar da jihar mu ko ya cutar da matasan mu, Allah, kar ka kai shi ga wannan matsayi. Allah, mun roƙe ka. Ya Allah, laifin da muka yi maka ko a fili ko a ɓoye, Allah, mun tuba. Allah, kar ka kama mu da laifin mu. Allah, kar ka azabtar da mu da laifin mu. Ya Allah, kai mai rahama ne, ka rahamshe mu. Allah, kai mai gafara ne, ka mana gafara. Allah, mun kaskantar da kai zuwa gare ka. Komai na hannunka. Biyadika malakutus samawati wal ard. Abin da ke cikin sama da ƙasa duk naka ne. Ba mai motsa komai sai kai. Ba mai ba da komai sai kai. Ya Allah, ka ji kanmu. Allah, Allah, mun roƙe ka. Ka sa a yi zaɓen nan lafiya, a gama lafiya. Allah, ka sa mutanen INEC ko da son su ko da ƙin su su yi adalci. Allah, ka taimake mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المسلمين، نسأل الله أن يغفر لنا خطايانا، ونسأله ألا يعذبنا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا، ولا يهلكنا بذنوب غيرنا. اللهم أنت العفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أنت الغفور فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم أنت خالقنا وأنت رازقنا. اللهم أنت إلهنا وأنت معبودنا. عليك توكلنا وإليك أنبنا. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم لا تهلكنا ولا تعذبنا. اللهم أنت الغفور الرحيم فاغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا حي يا قيوم يا جبار. اللهم عليك توكلنا، اللهم عليك توكلنا. اللهم إنا نسألك السلامة في كل شيء. اللهم إنا نسألك السلامة في كل شيء. اللهم باعدنا عن كل شر ما علمنا منه وما لم نعلم. يا حي يا قيوم يا جبار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا في كتابه العزيز، في كتابه الكريم، أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك من كل خير ما علمنا منه وما لم نعلم. يا حي يا قيوم يا جبار، يا حي يا قيوم يا جبار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.